أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin yardan Ubangiji maɗaukakin sarki, yau a 10 ga watan August 2025 za mu ci gaba da karatun da muka ɗauko wanda muka yi wa suna jan hankali ga Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Wanda wannan karatun, idan ba a manta ba masu bibiyan mu, mun gabatar da na farko akan irin maganganun da ya faɗa wanda ba su kamata ga dukkanin malami ba, ko ɗalibin ilimi bai kamata gare shi ba, balle malami ya faɗa ma ɗan daba ko ɗan tasha, balle ya faɗi akan babban malamin da duniya ta yadda malami ne, shine al-Imam al-Busiri radiyallahu ta'ala anhu. Baya ga nan muka nuna wasu abubuwa wanda suke gyararraki ne, wanda kyakkyawan zatonmu shine wa'innan gyararrakin zai gyara su, duba da yanda ya ja baitotin yake so ya nuna al-Imam al-Busiri jahili ne, amma kuma sai ya zamto kace karama ko kuma shi ɗin ne yake da wannan cutar yake jifan wani da shi, sai ga shi al-Imam al-Busiri ya mai karama bai iya jan baitin daidai ba, wanda muka nuna masa ga irin kuskuren da ya bari, kuskure wajen fassara, kuskure wajen jan baki, kuskure wajen fahimtar ma'ana. To a kyakkyawan zatonmu shine mun yi iya ƙoƙari mu kwantar da harshen mu ƙasa, domin duba da shekarunsa, duba da wa'inda suke tare a gabansa, duba da kuma babban hadafinmu na saƙon ya isa ne, ba hadafinmu cin zarafi ba, babban hadafinmu kuma bayyana gaskiya ne, ba hadafinmu ɗaukaka ko wani abu a cikin wannan al'amarin ba. Domin wannan Allah ya san hadafinmu, Allah ya san me ke zuciyarmu. Amma abin da ya bayyana gare shi ba mu yi zamanin haka daga gare shi ba, ta yanda daga lokacin da muka karatu na farko mun saurare shi a cikin murya majalisi na musamman, wanda ya saba ya ɗauki littafi ne ya karantar da al'umma, amma sai gashi ya zo da jotin wanda ya jato abin da yake so ya gabatar da raddi a kanmu, wanda a wannan lokacin sai harshensa ta saba da sauran harsunansa da ya saba yi. Yanda ya fara da faɗin jahili jahili, kalmar jahilcin nan da ya yi ta maimaitawa, mutum ne za a zo a faɗi magana ya zo jahili ya ce kaza, jahili ya ce kaza, wanda ba mu cika son muna faɗin magana da muryar mu ba, da mu faɗi da muryarsa kafin nan kuma mu je mu ci gaba da ta'aliki akan abin da muke ke kafin mu je ga abin da ya damu tattauna akan sa yau insha Allah. Daga cikin usulubin da ya canza, ya canza usulubi ne na kafirtarwa da kuma sukan magabata da kuma wato rashin kunya wa manya, kamar irin su Maulan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da kuma dukkanin 'yan Tijjaniya, ta yanda ya jefe mu da abin da mu ɗin nan mun kuɓuta daga wannan abun. In ma ya zamto mutumin da bai fahimci addini ba, ko kuma in ma ya zamto mai son zuciya, ko kuma wanda yake da mummunan gaba da wannan tafiya, shi kadai ne zai faɗi maganganun da ya faɗa. Amma lokacin da muka buɗo masa, mun yi cikin girmamawa tare da mutuntawa da iya biya zallan abin da muka gan shi na karatu, kuma shi muka biya ɗin ba tare da mun kawo wani magana ba. To amma sai muka ji harshen shi ya koma ya canza da irin wannan murya.
Saboda haka dole mutum ya haƙuri a faɗa ko yana so ko baya so. Inda a ce sai duk abin da mutane suke so zan za faɗa, Allah ba zai aiko annaba ba. Sai zama ko akwai aiko annaba ya zanto haɗa rigima kenan. Eh, amma Allah ya aiko annabawa sun zo sun faɗi abin da mutanensu a lokacin ba su suke so su ji ba. Don haka suka yi ta tafka rikici tsakaninsu. To haka kuma ƙasar, haka kuma duniya za ta yi ta tafiya har Allah ya naɗe ƙasa. Ba ranar da za a ce an daina faɗa wa mutane gaskiya saboda ba sa son su ce ta, ko su yadda ko kar su yadda. To wannan aƙida tana nan cike a littattafai da yawa, banda littattafan Ibn al-Arabi gaba.
Kamar yadda na fara saka wa'innan muryan, muryoyi ne wanda suna nan daban-daban kuma suna da yawa, wanda ya yi maganganu makamanta irin wa'innan da yake kalmar jahiltar da mutane.
Wannan ina faɗa shafukan duk da ba dole ba ne.
Yaware.
Amma muna wani zamani da duk gaskiyar, duk wato fitowar gaskiyar ƙarara, sai kaga wani ya zo yana cewa ƙarya ne, ƙarya ne. Shi jahili yana son ka faɗa abin da shi yake so ka faɗa, ba abin da ya dace ka gaya masa. Da zarar ka faɗa abin da ba shi yake so ka faɗa ba, to ka zama abin rigimarsa.
Na'am.
Kun ji irin yadda ya canza usulobi, kamar yadda na yi faɗa a cikin wancan karatunmu na biyu, na yi jan hankali zuwa ga malam. A magana ne wanda muke tattauna ta a ilmance, ba a tashance ba. Kuma a duk lokacin da mu muka zo muna tattaunawa, muna yi da kyawawan laffuza domin hadafin mu isar da sako. Kuma ba dole ba ne mu ikina'in ka wajen ka gamsu da abin da mu muka faɗa. To kai ma ka sa wa ranka ba dole ba ne ka juyar da mu akan abin da muka faɗa ka faɗa, sai dai mu yi amfani da dalilan da muka gani. Idan dalilanka sun kai kwari mu karɓa, idan ma ba mu karɓa ba dai ya zamto hukunci ne akan mu. Su haka bai kamata ya zamto a cikin alfas ɗin kana amfani da kalmomi irin wa'innan masu nauyi ba, wanda ƙarshenta za ta kai mu ma mu juyar ma da irin wa'innan kalmomin, sai ka ga cewa ba a kyautata maka ba, ko ɗalibanka su ga ba a kyauta maka ba. To amma kana iya amfaninta kamar al-Imam al-Busiri, ka ce masa maroki, kana iya ka ce masa ɗan kwaram, kana iya ka kalli kamar su Ibnu Arabi ka ce musu jahilai ko ka zage su da wani kalma, kana iya ka kalli irin su Hallaju ka ce musu wa'innan zindikai arna. Kana iya nasabta wannan abin ga ɗarikan Tijjaniya baki ɗaya, tunda idan ka nasabta ta ga mai ɗariƙa Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, to haƙiƙa babu wanda ya rage wanda ya intisabin kansa Tijjaniya, shi ma sai ya shiga ciki. To kafin mu shiga ga wannan kaman dai zamto tahziri ne, tsawatarwa ne da kuma hannunka mai sanda. Lalle babban hadafin mu shine ba cin mutunci ba ne, kuma ba ma tunanin ko da an ci mutuncin mu, mu za mu ci mutunci. Sai da babban abin da muka koya a ciki shine in fa kace wannan haka ne, in ba haka ba ne ko za mu ce ba haka ba ne. Kuma abin da yau ma za mu yi kenan insha Allah. Kyakkyawan tsammanin mu shine ranar da muka gabatar da karatu, mun yi karatu ne akan al'amarin da ya shafi wato al-Imam al-Busiri. Muka tattauna nukudodi, manyan nukudodi, wanda da a ce lokacin da ka zo ka zauna in ma ka kau da kai, mun san cewa ka gani ka yi shiru ne, in ma kuma ka yi itirafi da kuskuren da ka yi, amma sai ka canza usulobi, sai ka ɗauko ka koma cikin hadaran wasu bayan Allah daban, irin su Ibn Arabi al-Maliki, wanda Ibn Arabi al-Hatimi at-Ta'i, wanda mun tattauna kan kadiyarsa, kuma kadiya ce mai faɗi wanda ba zai yi mu gama ta ba. Sannan kuma sai ka karkata ka koma kan Hallaju, ka nasabta shi ga kuma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. To yau abin da za mu tattauna shine kowane gaba ka je za mu bi ka, kuma kamar yadda muka dirkake ka a kadiyar nan ta wato al-Imam al-Busiri, to wannan kadiyar ma ba za ka sha ta ba da izinin Ubangiji, domin ba mu fito ba sai da muka shirya akan wannan kadiyar, kuma ba komai muka taka ba, gaskiya ne da gamsuwa da yardan abin da muka gani littattafai sun tabbatar. Idan da wani abin da ba wannan ba, shi kaɗai ne kawai za a ce mana wannan abin ba haka ba ne, wanda kuma har zuwa yau ba mu ga wannan hujjan ba, muna kuma saurara. Kamar yadda na gaya mana yan uwa shine za mu danna muryarsa, kuma yau karatun da muke so za mu mai karatu da aya ne na Alkur'ani da maganganun malamansa, domin a iya binciken da na yi, irin kalaman da na je na faɗi, na ji masa kunya kamar shi da ake kallonsa professor ko ake masa kallon wani sima na malami a cikin tafiyarsu, amma na ga cewa bai fahimci littattafan gidansu ba. Kuma ta yanda na fahimci cewa yana da rauni shine littattafan da suke kusa da shi ne, wanda duk wanda aka faɗe su ya san su, ya kamata a ce shi ɗin ma ya bibiye su, ya san abin da ke cikin su, ba wai ya zo yana maganganu irin wa'innan maganganun ba. Kamar yadda za ku ji daga muryarsa, za mu fara da kadiyar da ya ɗauko na shi Hallaju, kafin nan mu koma kadiyar da ya ɗauko na Jawahirul Ma'ani da izinin Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin maganar da ya faɗa akan Hallaju, ya yi magana akan cewa a Hallaju zindiki ne, ya ɗauko maganganun da ya kawo. Na'am.
Saboda haka dole mutum ya yi haƙuri a faɗa ko yana so ko baya so. Inda a ce sai duk abin da mutane suke so zan za faɗa, Allah ba zai aiko annaba ba. Sai zama ko akwai aiko annaba ya zanto haɗa rigima kenan. Eh, amma Allah ya aiko annabawa sun zo sun faɗi abin da mutanensu a lokacin ba su suke so su ji ba. Don haka suka yi ta tafka rikici tsakaninsu. To haka kuma ƙasa, haka kuma duniya za ta yi ta tafiya har Allah ya naɗe ƙasa. Ba ranar da za a ce an daina faɗa wa mutane gaskiya saboda ba sa son su ci ta, ko su yarda ko kar su yarda. To wannan aƙida tana nan cike a littattafai da yawa, banda littattafan Ibn al-Arabi, gabaninsa akwai su Hallaji, wanda su ma suka fito suka yi irin wannan katobarar, har aka samu malamai na musulunci sun yi ittifaki a lokacin cewa wannan mutum mai irin wannan maganar ba wato ba musulmi ba ne.
A'udhu billah.
Wajibi ne A yi masa hukuncin ridda idan ba zai tuba ya dawo musulunci. Aka tsare shi, ya ce ba zai tuba ba, shi yana kan bakansa cewa shi Allah ne. Haka aka zartar masa da hukuncin ridda, amma still har yanzu akwai waɗanda suke girmama shi, suna ganin abin da malaman musulunci suka yi a wancan lokacin kuskure suka yi, tare da cewa waɗanda suka yi fatawa akan kafircinsa ba malami ne na wata mazhaba guda ɗaya ba, dukkan malaman mazhabobin nan sai da suka yi ijma'i akan cewa wannan maganar da yake yi kafirci. Ya kira kansa Allah, ce subhani subhani ma a'zama sha'ani, sarki ya tabbata gare ni gare ni, ba wanda ya kai girman sha'ani na, girman sha'ani na abin mamaki ne, abin mamakin girman sha'ani na, ce ma fi jubbati illa Allah. Tsaya gaban mutane yana sanye da alkyabba, ya ce duk abin da ke cikin alkyabban nan ta ba wani abu ne sai Allah. Saboda haka yana yi wa mutane rufa ido da tsafe-tsafe. Saboda mutane suka rubuɗu da shi, suka rata cewa tsafe-tsafen da yake yi a gaban su karama ce, sai yake zaton sa waliyi ne. Ba ma malaman shari'a wanda suka karanta Alkur'ani da sunna, suka san addinin musulunci ta yadda yake, suka nuna wa shugabanni cewa wannan mutum abin da yake kira zuwa gare shi kafirci ne zalla, ya fi kafircin Yahudu da Nasara, ya fi kafircin da Yahudu da Nasara. Kuma aƙida ce wacce dalilai da suke nuna bacinta, kamar anan Ibn Taymiyyah, afwan, Ibn Qayyim alaihi rahmatullah yake ce mana laysa al-muradu bihi anni kuntu nafs al-a'dha'i wal quwa kama yadhunnuhu a'da'u Allah ahli al-wahda. Ba shi Allah subhanahu wataala shi yake zama shine waɗannan gabobin ba, kamar yadda waɗanda suke ma'abota makiya Allah, ma'abota wahdatul wujud, ma'abota cewa samuwa ɗaya ce. Wa anna zatul abdi wa anna zatal abdi hiya zatul rabbi, cewa zatin ubangiji ita ce zatin bawa, ko zatin bawa ita ce zatin ubangiji. Ta'ala an qauli ikhwanin nasara uluwan kabiran. Allah ya ɗaukaka ga barin maganar.
Na'am. Kamar yadda muka faɗa cewa babban manufanmu shine adalci, kuma duk abin da zai faɗa ba ma jin tsoron mu kunna shi, domin mun san cewa muna da amsan abin da zai faɗi. Duk wanda ya saurara mun saka muryarsa ya kai aƙalla minti 4, sai da karkace ina sauran mun rage, ko kuma mu yi shiru me zai faɗa gaba. Mukan yi iya ƙoƙari mu isan mai da sakonsa yanda yake so, mu ba shi lokaci ya faɗa abin da zai faɗa ba tare da mu muka nakalto ba, sai da mun san cewa ba ma shayin in gaskiya ya zo da shi mu sunkuya mu karɓa. To amma abin da muka kula shine son zuciyansa ya yi yawa, kuma billahi azim ɗalibin ilimi wanda yake da amana na ilimi ba zai na irin maganan da zai ba. Yanzu idan kun kula abin da yake nuna ishara ga kafircin Hallaj, duk da cewa ba magana ne kadiya akan Hallaju ba, kadiya ne akan sufanci, kadiya ne da lafazin da Hallaju ya faɗa wanda mu muke so mu tsaye da maganar. Da yawa ba shaksiya muke karewa ba, muna kare madarasan ne da kuma akidar da kuma menene masahar maganan a cikin musulunci. Amma shi a maganganunsa idan kun kula, hadafinsa mafi girma shine ba'ani zuwa ga wa'innan ayimma na sufaye din, wanda kuma sun fi ƙarfin haka, domin idan mutum zai koma littattafai na malaman duniya zai tabbatar da cewa wa'innan malaman sufayen jagorori ne wanda ba a iya haɗa kafaɗa da su. Kuma wannan damu koma daga manyan malamansa tun daga kan Ibn Taymiyyah, ya yi magana akan sufaye tare da faɗin darajarsu. Kafin mu dawo kan kadiyar, kada ku manta abin da ya faɗa, mun kunna kuma za mu dawo ba da amsa akan ta. Amma da mu fara daga manyan malaman, Ibn Taymiyyah shine farkon da za mu kawo, domin mun ki mu shiga da'irar malaman musulunci mu yi ta kawo irin su al-Imam Abdul Wahhab Ash-Sha'rani, irin su al-Imam Al-Qushairi, irin su al-Imam wane, irin su Maulan Musho Tijjani, Maulan Musa Al-Qadir Jilani, Maulan wane, duk wanda muka kawo za su ce ba su yarda da shi ba. Shi yasa yau nace zan yi iktifa'i iya malaman da zan fi gamsuwa da in kawo musu maganan su don su su gamsu da shi, ko kuma su musu hukunci iri ɗaya, shine malaman da suka yi imani da su. Musamman yana aje magana ya kama sunan Ibn al-Qayyim, kuma za mu tabbatar wa duniya cewa in ma bai san Ibn al-Qayyim ba, ko kuma ya san shi ba, yana da son zuciya ya sa ya kifar da magana Ibn al-Qayyim, ya kafurta jumhurin istilahin sufaye wanda suke magana akan wannan kadiyar. Maganar da in muka koma cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah a cikin Kitabut Tasawuf mujalladi na 5 shafi na 3, Za mu gani yana magana akan auliya Allah, waliyan Allah. Ibn Taymiyyah ya ce humul mu'minuna almuttaqun. Idan an ce waliyan Allah a musulunci, ana nufin su ne muminai masu tsoron Ubangiji madaukakin sarki. Sawa'un summiya ahaduhum faqiran, shin an ambaci ɗaya daga cikin sufaye aka ce masa faqir, duk wannan sunan sufaye ne. Sannan kuma au sufiyan, ko kaji an ce masa sufi, au faqihan, ko aka ce masa faqihi, au aliman, ko malami, au tajiran, ko ɗan kasuwa, au jundiyan, ko kuma wani daga cikin wato hukuman tsaro ne, au sani'an, ko kuma mai sana'a ne, au amiran, ko kuma wani shugaba ne, au hakiman, ko wani sarki ne, wa gairi zalika, da makamancin wannan. Idan ana maganan waliyi, wannan sifofi ne na sufaye, wanda daga cikin su ake samun az-zahid, a cikin su ake samun al-alim, daga cikin su ake samun al-mu'min, daga cikin su ake samun at-taqi, a cikin su ake samun al-jundi, a cikin su ake samun al-faqih, a cikin su ake samun at-tajir, a cikin su ake samun as-sani, a cikin su ake samun al-amir, a cikin su ake samun sufi. Wannan Ibn Taymiyyah shi ya tabbatar da wannan kadiyar, kuma wannan abu ne wanda yana nan a rubuce a cikin littafin sa na cike da yaban sufaye jumlatan wa tafsilan. Haka idan muka sake gaba, Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa nasa, juz'i na 20, shafi na 63, ya faɗa yana cewa summa hum imma qa'imuna bi zahir shar'i, su sufaye imma ka faɗi su ne suka tsaya akan zahirin shari'a faƙar kadai, ka umumi ahli hadisi wal mu'minin alladhina fi al-ilmi bi manzilati al-ibadi ubadi adh-dhahirin fi al-ibada, wa imma alimuna bi ma'ani dhalika wa arifuna bihi, fahum fil ulumi kal arifina min as-sufiyya ash-shar'iyya, fa ha'ula'i hum ulama ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-mahda. Yayi magana akan cewa in ana neman gundarin malaman musulunci a nemo sufaye, inji Ibn Taymiyyah. To yau kana bin malaman sufaye ɗaya bayan ɗaya, ka rarake Ibn Arabi, ka dira akan al-Imam al-Busiri, mun zo mun riƙe hannayenka, ka dawo kan Ibn Arabi, mun zo mun nuna wannan abin da aka yi kuskure ne, ka sake dawowa kan Hallaju, ka gangara ka tafi kan Shehu Tijjani mai gurungun duma kenan, gabaki ɗaya ma kenan. To duka wa'annan abubuwan babu wani abin da muke ganin maganan ka zai tasiri, don da mu yi magana ne mu hukunta ka da iyayen gidanka. Don idan muka duba shi ne zaka ga wa'annan maganganu ne nasu. Wannan maganganu Ibn Taymiyyah ba zai buya wannan babin ba, domin littattafansa ga su a nan, kamar irin su al-Ubudiyya, ga shi nan a hannuna, wanda Ibn Taymiyyah al-Harrani ya rubuta akan sufaye yayi. Sannan ga irin al-Istiqama, shi ma akan sufaye yayi, wanda shi ma littafi na Ibn Taymiyyah gabaki ɗaya ma sunanta al-Istiqama. Ka san cewa makamai ne daga cikin makamai na sufaye. Bayan irin su al-Istiqama, ga irin su abin da ya rubuta wannan littafi nasa na fatawa. Sannan ga irin su wato littattafansa suna nan, Jami'u Karamatul Auliya, wanda suna ai ba Jami'u Karamatul Auliya ba, wanda yayi Al-Furqan baina Auliya Ar-Rahmani wa Auliya Shaitan. Sannan kuma yayi mujalladi guda akan sufaye. Wannan duka yana faɗin falalansu, darajansu. Yau in kun kula, hadafin Dr. Sani shine raddin da muka masa ya masa zafi. Wannan yasa ya ɗebo usulubi guda uku. Usulubi na farko, yaya zai yi intikami ta hanyar baje sufanci, ta yanda yanzu duk wani malamin sufaye ma ni na ja masa zai bi ta kansa, sai da kawai mun nuna mai gyaransa a cikin baitin nan na al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu da yake faɗi cewa la'alla rahmata rabbi hina yaksimuha ta'ati ala hasabi al-isyani fil qisami. Akan wannan kadiyar kawai, yaya za a yi mun zo mun nuna cewa al-Imam al-Busiri malamai sun yadda malami ne, mun fito kuma da ilimansa, kuma har yanzu ya gagara tabbatar da kuskurensa ƙwaya ɗaya, har yanzu ya gagara. Wannan kawai shikenan yasa kuma aka koma ɗauki bayan ɗaya, bayan an kai hari wa jumlatan kuma an fara bi tafsilan. To badiyan kadiyar da ya kawo, wanda nake son ita ne za mu shiga cikin kadiyar, don wasu suna ganin kamar wani abu ne mai girma, ya zo yana faɗin cewa ma fil jubbati illallah subhani da wasu kalmomi makamantan wa'innan, a matsayin yana ganin ya gaya wa mutanen gabansa ga maganan da ya kamata su je su yi gobara a cikin gidajensu. Wannan ba wani magana ba ne ba, domin littattafan malaman ka su ne shahidai akan wannan maganar. Idan mun ɗauko maganar, za mu ɗauko ta mu kuma wajen malamai ba da fassarar mu ba, domin maganganu ne wanda ka ɗauko su, duk da da yawansu wasu baka ihala ba. Ka fahimci cewa idan ana matsayin isar da sako, ba a faɗin abu da ka, domin ba kalakantanci ake a wannan wajen ba. A'a, za ka buɗo takarda ka karanta shafi ka faɗi yadda wajen yake. Ka yi magana ya kai maganin minti 8, duk wannan maganan kawai da ka je ƙarshe sai ka ce yana nan a cikin littattafan Jawahirul Ma'ani ma, ba ma iya littattafan Fususul Hikam ba ne, akwai a cikin Jawahirul Ma'ani kamar irin su ne. Wannan ya za mu yi magana Jawahirul Ma'ani haka maganan yake a cikin sa? To wannan abin da nake so mu ɗauko ƴan uwa, mu koma baya mu ji maganan da ya faɗa akan shi wato wa muke faɗi a Hallaju. To za mu tauna kadiyar Hallajun da shi Hallajun kansa.
Kuma ba tare da mun tafi wajen wasu malamai mun yi yawo ba, a iya gidan da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake magana akai, anan za mu tattauna. Hatta malamin da yake karanta littafin sa Uddatu Sabirin, shi ma za mu ɗauko maganarsa, za mu kafa hujja da shi don mu sani cewa ko ya aje littafin malamin ya watsar, ko kuma dama bai san maganan bane yazo yake faɗin wasu maganganu, ɗayan biyu ne a ciki. To bari ku ji abin da yake faɗi. Na'am.
Wuri a faɗa ko yana so ko baya so. Inda an ce sai duk abin da mutane suke so san za faɗa, Allah ba zai aiko annaba ba. Sai zama ko akwai aiko annaba zan to haɗa rigima kenan. Amma Allah ya aiko annaba sun zo sun faɗi abin da mutanen su a lokacin ba su suke so su ji ba. Don haka suka yi ta tafka rikici tsakaninsu. To haka kuma ƙasar, haka kuma duniya za ta yi ta tafiya har Allah ya naɗe ƙasa. Ba ranar da za a ce an daina faɗa wa mutane gaskiya saboda ba sa son su ce ta, ko su yadda ko kasu yadda. To wannan aƙida tana nan cike a littattafai da yawa, banda littattafan Ibn al-Arabi, gabaninsa akwai su Hallaji.
Waɗin littattafan mana.
Wanda su ma suka fito suka yi irin wannan katobarar, har aka samu malamai na musulunci sun yi ittifaki a lokacin cewa wannan mutum mai irin wannan maganar ba, wato ba musulmi bane. Wajibi ne a yi masa hukuncin ridda idan ba zai tuba ya dawo musulunci. Aka tsare shi ya ce ba zai tuba ba, shi yana kan bakansa cewa shi Allah ne. Haka aka zartar masa da hukuncin ridda, amma still har yanzu akwai waɗanda suke girmama shi, suna ganin abin da malaman musulunci suka yi a wancan lokacin kuskure suka yi, tare da cewa waɗanda suka yi fatawa akan kafircinsa ba malami ne na wata mazhaba guda ɗaya ba, dukkan malaman mazhabobin nan sai da suka yi ijma'i akan cewa wannan maganar da yake yi kafirci. Ya kira kansa Allah, ce subhani subhani ma a'zama sha'ani.
Na so da na fara tattauna kadiyar Hallaju din da batun yadda yake tabbatar da cewa shi kafirci ne ko wasu kalmomi daban makamantan wa'innan. To amma tun da ya riga ya zo kan Hallaju din, kafin mu je ga maganan subhani subhani ma a'zama sha'ani ana alhaqqu da ya kawo, za mu tafi akan shi Hallaju din, za mu ji waye Hallaju. Sannan maganganun da yake cewa Hallaju ya ce, Hallaju ya ce, yana da tabbacin wannan maganan, waye magabacinsa? Sannan kuma shin iya abin da ya faɗa babu wasu malamai? A matsayinka na malami bahisi, baka iya ka ɗauko magana, kana lecturer a jami'a, baka iya ka ɗauko maganan atraf duka ka kawo ba? Kawai shikenan sai ka ɗauki iya abin da ya yi wa ranka, idan ka zo ka gaya wa almajiranka, in sun tashi su zaci iya wannan ne ilimi? Wannan kuskure ne. A matsayinka na ɗalibin jami'a, duk abin da ka zo kansa za ka ɗauko maganan wannan, maganan wannan, kafin ka tara ka bada magana ɗaya. Amma malamin jami'a ya zamto bai yi wannan ba, to dole za mu tuhume shi da khiyana ilmiya, dole akwai ha'inci ta ilimi. Amma idan kana so ka tabbatar da ilimi, sai ka ɗauko maganganun malamai, malamai kaza sun kasu kashi biyu akan Hallaju, kamar yadda Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo, yadda zaka san cewa imma malam ɗin nan bai karanta littattafan da ke cikin gidansu ba, ko kuma ya karanta san zuciya ya sa yana son sai ya mana intikami kawai don mun mai gyara a maganan kisami. Mun shiga wannan baitin la'alla rahmata rabbihi ne yaksimuha ta'ti ala hasabil isyani fil qisami, akan wannan kadiyar kawai malam yayi alƙawarin zai baje sufanci. Domin in ba haka ba, ta yaya za idan ka zai rufe wasu abubuwan da muna ganin sama da shekaru? Wallahi wannan littafin al-istiqama na Ibn Taymiyyah, al-istiqama, sama da shekara 7 ban buɗe wannan littafin ba, sama da shekara 7. Kuma sama da shekara 7 ɗin nan wannan kadiyar yana ciki. Na tattauna wannan kadiyar, na karanta shi sama da shekara 7, na Ibn Taymiyyah ne fa, ba na Shehu Tijjani ba, sama da shekara 7. Littafin nan yana nan ne a cikin wato kantan littattafai na Janet Roshi, sama da shekara 7 wallahi ban buɗe shi ba. Saboda me yasa? Na gama bincika shi sama da shekara 7. Amma yau a shekarunka, a kasancewanka mufti, kana ba da fatawa, amma a cikin ƙananan abubuwa wanda zaka shiga haƙƙin mutane a ce baka yi ilmami da shi ba, kuma kana rufe ido kana faɗin cewa har ma a yanzu akwai masu yaban Hallaju. To waye ma suka tabbatar da maganganun Hallaju ɗin? Sannan kuma menene fahimtar Hallaju ɗin? Za mu ɗauko maganganun malaman ka ƙwaya biyu rak, wanda a duniya ka sallama musu fiye da yadda ka sallama wa Sayyidina Abubakar, shi ne Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim al-Jawziyya, akan wannan kadiyar Hallaju ɗin. Idan kuma da gaske ne, daga yau zuwa sati ɗaya a fito a warware wannan kadiyar. Ga littafi da bangon shi da shafin shi duka zamu buɗe kuma zamu karanta ma 'yan uwa. Ku ji maganan da shi yake yi, ya ce malaman duniya sun yi ijma'i akan cewa Hallaju kafiri ne, kuma a kashe shi haddi a matsayin kafiri. Ya tsaya ce shi Allah ne.
Maganganun da ya faɗa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, kawai ya faɗe ta kaifi ɗaya ba tare da ya ihalar littafi ba, bai faɗi wajen da ya gani ba, bai kawo wajen da aka rubuta ba, sannan bai faɗi waye magabacinsa ba, shi kuma ya yi shiru ya yi bar wajen. Mu kuma gashi mun zo mun kawo magabacin mu guda ɗaya, Ibn Taymiyyah. Mu ɗauko al-Istiqama, kun gani, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam Ibn Taymiyyah, wanda Ibn Taymiyyah nan ya bar duniya hijira na shekara 728. To idan ka buɗe cikin littafin Ibn Taymiyyah, za ka ga batu akan Hallaju a cikin wannan littafin. Batunsa suna da yawa, bayanan yana da yawa. Bayan ya yi maganganu akan Hallaju, ya faɗi wasu mutane daban-daban daban wanda har ya bada labarin cewa an kashe su. Ya ɗauko magana akan Al-Hussein ibn Mansur Al-Hallaj Al-Maktul, ya tabbatar da cewa an kashe shi akan tuhuman zandaka, an kashe shi akan tuhumarsa da zandaka. Bayan ya faɗi wannan maganan, shi Ibn Taymiyyah din sai ce wa haula'i kathirun fil muntasibina ila sufiyya wa ala mithli dhalika qutila al-Hallaj. Bayan yayi maganganu sai ya tafi ƙasa, sai yake cewa wa ahsanu ma yaqulu hun nasir lahu. Da yawa abinda mafi kyan abinda masu taimakon Hallaj, ma'ana wanda suke karfafan Hallaj ko suke tare da Hallaj suke faɗi mafi kyau, innahu kana rajulan salihan. Ibnu Taymiyyah shi kawo wannan magana, kuma bai kawo waye ya faɗi wannan maganan ba, kasancewa maganan nan na Ibnu Taymiyyah ne. Idan kuma da wanne ya faɗa ba Ibnu Taymiyyah ba, to ka kawo malamin da Ibnu Taymiyyah yayi nakalin wannan muryan a wajen shi, yace mafi kyan maganan da za a faɗa masoyin shi Hallaju abin da zai ce, innahu kana rajulan salihan, Hallaju mutum ne na gari, sahihas suluki, mai kyakkyawan tarbiyya. Suluk shine da ta'ada irin na suluki na wato addini na sufaye, suna amfani da kalmar suluk ala ayi halin. Lakin galaba alaihi alwajdu, sai dai bege, soyayya, alwajdu hali ne wanda yake rufe mutum, yace ita tarfe Hallaju, inji Ibn Taymiyyah. Wal hal, hali yayi tasiri a kansa, hatta asara fil maqali, har ya gagara magana, walam yadri ma qalahu, yace Hallaju bai ma san me ya faɗa ba. Wa kalamu sukran yudwa wala yurwa, kuma maganan wanda yake cikin maye cikin hadaran Ubangiji naɗe ta ake, ba a rawaito ta, balle a hukunta Hallaji da shi, inji Ibn Taymiyyah, inji Ibn Taymiyyah. Fal maqtulu shahidun, kuma wanda aka kashe shi an kashe shi shahidi ne. Ma'ana a wajen Ibn Taymiyyah, idan na faɗi wannan magana, na faɗi magana mai kyau, ya ce Hallaju shahada yi, fal maqtulu shahidun wal qatil mujahidun, wanda suka kashe shi kuma yace sun yi jihadi, domin su ma sun kashe shi ne a matsayin fahimtar su na abin da ya faɗa, shi kuma an kashe shi a matsayin bayi cikin hali na mutane lalle tamyizi. Saka Ibn Taymiyyah ce wannan maganan mafi magana ne mai kyau a cikin abin da mutum zai faɗa akan Hallaji. To ina faɗin wannan maganar, me yasa baka ga wannan maganan bane malam? Ko baka da littafin? Bayan akwai labirari har kana iya zuwa ka samo Al-Futuhatul Makkiyya na Ibnu Arabi Al-Maliki, ai Ibnu Arabi Al-Hatimi afwan At-Ta'i. To idan da ka iya samo littafin Ibnu Arabi Al-Hatimi At-Ta'i, ina amfaninta a ce baka da Al-Istiqama na Ibnu Taymiyyah? Gashi nan a shafi na 71 zuwa shafi na 72 ya ci gaba da cewa fal maktulu shahidun, shi Hallaju da aka kashe shahidi ne, in ji Ibn Taymiyyah. Wal qatil mujahidun, wanda suka kashe kuma sun yi jihadi, in ji Ibn Taymiyyah. Wato abin yana ban mamaki, kai kuma ka zo ka ce Hallaju an kashe shi zindiki, wasu ma suna yabansa. To Ibn Taymiyyah yana yaban masu yabansa, har yana ce wa ahsanu ma qalahu nasir lahu, mafi kyan abin da nasirin wato Hallaji zai zo ya faɗa, mai taimakon shi akai, ga magana mai kyau, in ji Ibn Taymiyyah. Sai ya ce da'a ma yaquluhu man yansibu ilayhi ila man yansibuhu ila al-makhariq wa khalqi al-haqq bil batil. Yace a bar maganan wanda suke jingina shi zuwa ga wato cuɗanya ƙarya da gaskiya, ko kuma wai makhariq na cewa wai ya keta kaza kaza, kamar yadda kai yanzu kake mai kasafin cewa wai Hallaju wai yana haɗa sha'awa, zamana yana haɗa asirce asirce, ko me ya faɗa da wani kalma ya faɗa, yana yin asiri sai a zaci wai karama ne, wai Hallaji yana tsafi sai a zaci karama ce. Dan Allah wannan aina ka samo shi? Akara kalla girman ka zai ta zuba a duk lokacin da zaka ɗauko magana kana faɗi ka ce a kaza ne, mu fa za mu je mu binciko, domin wa'innan mutanen bayan Allah ne, sun bar duniya da jimawa, shekaru ɗaru ɗaru. Idan Ibn Taymiyyah ya bar duniya yau hijira na shekara 700 da wani abu ya bar duniya, ya bar duniya a wannan lokacin, to kana tunanin yaya irin su Hallaju su a wani irin shekaru suka bar duniya, shekara nawa suka bar duniya, amma kuma ka zo kana irin wannan maganganu a kansu? Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗi. Ibn Taymiyyah ce fal maktulu shahidun, wanda aka kashe shi nan Hallaju Yayi mutuwan shahada. Wal qatil mujahidun, wanda kuma ya kashe ɗin shi kuma yayi jihadi, inji Ibn Taymiyyah. Sannan yace walaysa ahadun min mashayikh turiqi, babu wani mutum ɗaya a cikin shehunan ɗariƙa, inji Ibn Taymiyyah, ko min mashayikh tariqi, a cikin shehunan ɗariƙa, la awwaluhum wala akhiruhum, kai farkon 'yan ɗariƙa da ƙarshen 'yan ɗariƙa, inji Ibn Taymiyyah ce babu wani wanda yusawwibul Hallaj fi jami'i ma qalahu, wanda zai ce duk abin da Hallaji ya faɗa ga baki ɗaya daidai ne. To wannan ai ko Maulan Mushehu Tijjani bai yi da'awar haka ba a wajen mu, balle Hallaju, balle Hallaju wanda shi ma ba sahabi bane, ko sahabi ne ma yana kuskure, balle Hallaju. Ibn Taymiyyah sai ya ce bal ittafaqatil ummatu ala annahu imma mukhti wa imma asin wa imma fasik wa imma kafir. Kusan cewa amana na ilimi wanda shi Rijiyar Lemo bai iya yin ta ba nan. Ibn Taymiyyah ya ce al'umma sun yi ittifaki na abu guda huɗu akan Hallaju. Kai kuma ka zo ka ce ai an yi ittifaki kai kafiri ne, zindiki ne, wasu ma sun zo suna yabansa. Me ya ittifakin da aka yi? Ibn Taymiyyah ya ce na farko imma mukhti, imma Hallaji yayi kuskure, abinda kai kana ce mata kafirci, Ibn Taymiyyah ya ce mata kuskure, na farko kenan. Wa imma asin, imma Hallaji ya saba ma Ubangiji. Wa imma fasik, imma Hallaji yayi fasikanci. Wa imma kafir, imma Hallaji yayi kafirci. Wai na ruwa guda huɗu malamai suka tafi kansa, kuma malaman musulunci. Kai kuma ka ce malaman mazahib gabaki ɗaya sun zo sun yi ijma'i akan cewa Hallaji kafiri ne. To wannan kuma ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗi. Da mu ɗauki na Ibn Taymiyyah dan shi a littafi maka gani, kai kuma naka mun ji ta ne a tafiya kawai, ha ma haka muka ji shi. Shi ko mun ji magana ne a littafi. Sannan kuma mun gamsu da ilimin sa yafi ilimin ka. Sannan mun gamsu da cewa a hakan duk yanda muke da saban da Ibn Taymiyyah yafi adalci, domin shi da yake da kiyayya da Hallaju, la'alla kin da Ibn Taymiyyah yake wa Hallaju yasa kake wa Hallaju wannan sukan, amma shi ya iya masa wannan adalcin. Kai kuma ka gagara kai wa ɗalibanka adalci, domin ɗalibanka za su ɗauki cewa gobe za su fara cewa Hallaju kafiri ne, Hallaju arne ne, an yi ijma'i akan cewa zindiki ne, an yi ijma'i akan kaza. Ibn Taymiyyah ya ce maka ba haka bane, ba haka bane, ba yanda kake tsammani bane. Laqad ittafaqat al-ummatu ala annahu imma mukhti wa imma asin wa imma fasik wa imma kafir. Wa man qala innahu musibun fi jami' hadhihi al-aqwal al-ma'thurati anhu fa huwa dal. Amma wanda yace gabaki ɗaya Hallaji daidai yayi, wannan batacce ne. Mu ma ba mu ce Hallaji komai ya faɗa daidai bane, mun faɗi wannan magana. Bi ijma'il muslimin, ijma'in musulmai ya haɗu ne akan cewa wa'innan kalmomin na subhani subhani ma a'azama sha'ani ana al, in an fahimce su a fahimtar malahida wanda suke mulhidai, to wannan kadiyar ta zamto kafirci. Amma a fahimce su a fahimtar sufaye, to wannan kuma maulidi siddiqi ne. Wannan ana magana na siddiƙai wanda suke masana Ubangiji, kuma da mu zo mu tabbatar da wannan magana. Bayan Ibn ya tabbatar da wannan, yake cewa wa idza kana zalika kaifa yajuzu an yuz'ala umdatan li ahli tariqillahi. Yace idan ku Hallaju ga abin da ya tabbata a wajen malamai na kuskurensa, yace yaya za a yi a zo mutum makiyin sufaye sai ya zo ya ɗauki Hallaji ce shine shugaban sufaye dan yana so ya soki sufanci? Ibn Taymiyyah ne ke maka wannan raddin, ba ni ba. Kalamun lam yu'thar illa anhu wa lam yuzkar fi i'tiqadi mashayikh tariqillahi kalamun absat minhu akthar. Yake cewa wannan maganan ba a taɓa rawaitowa ba a bakin shi, kuma bayan shi ba a samu a bakin wasu shehunnai ba, sai dai su zo suna wajen bayanin maganansa ake kawowa. Ko maganan Shehu Tijjanin an ce kaza, da ka je ka samu fatawa ne ake bashi akan wani malami dan ya bada bayani, amma saboda rashin amana na ilimi ka ki ka kawo innan maganganun. Sharadi in ma ko ka sani ka rufe, wannan ya zama kai maci amana ne. In ma kuma baka sani ba ka zo ka faɗi magana ka haka, to wannan uzuri ne a gaban ka, gobe ka fito ka janye wannan kalaman naka, ka janye su, don kada jahilai gauga'u wanda suke maka kallon cewa kai shehul islam ne a wannan zamanin su zo su tauki wannan magana su dinga yaɗawa a duniya suna zaton sun faɗi ilimi, alhalin wallahi jahilci suka faɗa. Kuma wannan abu rashin amana ne, ha'inci ne a ilimi. Idan mun je gaba yan uwa, bayan Ibn Taymiya yayi maganganu, sai ya taho maganganun da zai kawo mana na akan Hallaju din da irin abin da Hallaju ya faɗa na aƙidansa, aƙidansa mai kyau ne. Sai Ibn Taymiya ya hakaito mana shafi na 72 a cikin wannan littafin yan uwa, Hallaju ga aƙidansa daga bakin Ibn Taymiya. Yace wa huwa ma qala fihi akhbarana Abu Abdurrahman as-Sulami قال سمعت محمد بن محمد بن غالب قال سمعت أبا نصر أحمد بن سعيد الأسفنجاني يقول قال الحسين بن منصور. حلاج يا فدا الحسين بن منصور sunan Hallaji kenan, dama mun faɗa muku sunansa shine Al-Husayn ibn Mansur.
To Abu Al-Husain ibn Mansur ya faɗa, wanda Hallaji ya barin shi duniya fi shekara dubu dubu fa da kusan 100, domin ya bar duniya hijira da shekara 300 ne da 11. Hijira 311, ana maganan 1000 ne da kusan 130 ya bar duniya. To Hallaju ɗin ga abin da ya faɗa, Ibn Taymiyyah ya kawo ruwaya da kansa har Hallaju. Yace qala Ibn Mansur, Hallaju yana cewa alzama al-kulla al-hadatha li'anna al-qidama lahu. Yace Allah ya sa kowa ya zamto hadisi ne domin shi kadai ne kadimi. Wannan maganan Ibn Taymiyyah yayi adalci a nan wajen. Na rasa ina kafan malam ta zami ya gagara yin adalci a wannan wajen. Maganan suna da yawa kan aqidan Hallaji yan uwa. Ku ɗauko shafin nan na 72 ku karanta littafin Ibn Taymiyyah, ba Jawahirul Ma'ani bane, ga sunan littafin nan Al-Istiqama. Kuma sannan wanda suka buga littafin nan Darul Hadis Al-Qahira, wanda ya tahqiqin littafin nan Ahmad Hammad, shi tahqiqin littafin nan. Yana faɗin aqidan Hallaj, shi Ibn Taymiyyah ke rawaitowa. Daga cikin maganganunsa innahu subhanahu la yudhilluhu fawqun ولا يقله تحت ولا يقابله حد ولا يزاحمه عند ولا يأخذه خلف ولا يهده أمام ولا يظهره قبل ولا يفنه بعد ولم يجمعه كل ولم يوجده كان ولم يفقده ليس. Yayi bayanin wayannan, yana tsarkake ubangiji kenan. Kuma Ibn Taymiyyah ya kawo ruwaya bayan ya kawo maganganu akan aqidan Hallaju, ya kawo ƙarshe huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wal qarib wal ba'id laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ibn Taymiyyah ya kawo wannan ruwayan. To da ya kawo, bari ku ji abinda Ibn Taymiyyah yi, wanda wannan shine abinda za ku tabbatar da cewa wato Malam Sani Umar Rijiyar Lemo a wannan kadiyar wallahi baka cancanci kai magana ba, baka cancanci a kira ka wato dakta ba, balle a je professor, sai da babu amana na ilimi ko kuma ka faɗa a fannin da baka santa ba. Menene Ibn Taymiyyah ya faɗa akan Hallaju? Ma maganganun da ka kawo din ma shin ma sun tabbata a wajen Ibn Taymiyyah? Me Ibn Taymiyyah yake cewa? Qultu, Ibn Taymiyyah ce ni kuma na ce, bayan ya kawo ruwayan da haddasa da wani da wani, yace hadhal kalamu, kaga wannan magana, wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani, hal huwa sahihun anil Hallaj am la? Ban sani ba wannan aqidun da na samu ruwayarsa na kawo, shin da gaske ne wannan maganganun koko ba haka bane? In ji Ibn Taymiyyah, da gaske ne koko ba haka bane? Sai ke cewa hal huwa sahihun anil Hallaj am la, fa inna fil isnad man la a'rifu halahu. A cikin isnadin da aka rawaito akwai wanda ban san halinsa ba, ma'ana isnadin akwai wanda bai inganta ba a cikin su. Wa qad ra'aytu ashiya'a kathiratan mansubatan ila al-Hallaji. Ibn Taymiyyah ce na ga abubuwa daban-daban wanda za a jingina a ce Hallaji ya ce Allah kaza, Hallaji ya ce Allah kaza, min musannafatin wa kalimatin wa rasail. Wasu littafi ne ma guda a ce na Hallaji ne, wasu ma takardu ne za a rubuta wasiƙa a ce na Hallaji ne. Yace wa hiya kadhibun alaihi la shakka fi zalika. Yace wallahi ƙarya ake wa Hallaju, ko kwankwanto ba na yi, inji Ibn Taymiyyah, ƙarya aka yi masa, inji Ibn Taymiyyah, ƙarya aka yi masa. Wa in kana fi kathirin min kalamihi thabit anhu fasadun wa ittirabun. Yace duk da akwai wasu maganganun da barna ne, kuma akwai ittirabi, nan a ce ya ce kaza, can a ce ya ce kaza, kuma ya zama maganganunsa ne, inji Ibn Taymiyyah. Lakin hammaluhu akthara mimma hamalahu, sai dai an mai kazafi, an ɗaura masa abubuwan da kwata-kwata bai ma ɗauki wannan abin ba. Ma'ana Hallaju ya yi wasu maganganu na shaɗahatu sufiya, amma an ƙirƙiri maganin zanadika da mulahida an ɗaura mashi a Hallaju, in ji Ibn Taymiyyah. Ya ce maganan bai inganta a jingina ma Hallaju maganganun da aka jingina masa ba. Wasara kullu man yuridu an ya'tiya bi naw'in min ash-shat'i wa tammati ya'uhu ila al-Hallaj. Abun mamaki, duk wanda yake son ya kawo wani irin maganan da ya kauce, ko kuma yana so ya kawo wani babban magana mai nauyi, sai ya jingina ce ai Hallaji ne ya ce, in ji Ibn Taymiyyah fa. Likauni mahallihi akbala lidhalika min ghairihi, domin shi fi shahara akan haka fiye da wani. Walikauni qaumin man yu'azzimu al-majhulat al-ha'ila yu'azzimu misla dhalik. Yace kuma saboda akwai wasu mutane, walikauni qaumin, wasu mutane sun zamo wanda suna girmama abubuwan da ba a san su ba, majhulat al-ha'ila, manya manya abubuwan da jahilai suka kawo su ko kuma ba a san abun ba, sai wasu ya zama suna kirkiran irin wa'annan abun suna jingina masa, suna ƙarfafa duk abin da aka ce Hallaji ya ce kaza. Fa in kana hadha al-kalamu sahihan fa ma'anahu, yace idan wannan maganan ya tabbata, ma'anahu sahihu huwa nafu madhhab al-ittihad wal hulul. Ma'ana na gaskiya shine a kore Hallaji ya kore Masu da'awan ittihadi wa Ubangiji wal hulul. Hallaji ya kore masu da'awan cewa Ubangiji yana sokowa ya shiga jikin bawa, ko Allah yana haɗuwa da wani bawa ya zama bawa. Yaya za a yi a masa fahimta a subhani ma a zama sha'ani a ce ya ce shi Allah ne, kamar yadda kai ka zo ka faɗa? Ibn Taymiyyah na kore wannan abu. Wannan iya Ibn Taymiyyah na ɗauko. Idan gobe kuka ji an ce wannan abu da na faɗa ƙarya ne, to shikenan, na san cewa waye a hannuna, me shaidan almajiransa. Idan kuma ya gaskata Ibn Taymiyyah, to yayi adalcin da Ibn Taymiyyah ya karanto wa'innan maganganun ya faɗa wa mutane, amma ba kawai a dinga sukan shehunan sufaye ana wato sa jahilai suna jin daɗi ba. Idan muka je gaba, yan uwa, sai ya ci gaba da magana yana cewa alladhi waqa fi ta'ifatun min al-mutasawwifa wa nasaba dhalika ila al-hallaj, fa yakunu hadha al-kalam min al-hallaj raddan ala ahli al-ittihad wal hulul. Yace wannan magana za ku tabbatar da cewa raddi Hallaji yake yi akan masu wato ittihadi da hululi, wanda suke cewa komai Allah ne, ko suke cewa Allah ya zama wani. Yace wannan Hallaji ma raddi yake musu a wannan magana. Wa hadha hasanun maqbulun, kuma wannan magana ne mai kyau karbabbe. Wa amma tafsiruhu bima yuwafiqu ra'yi Abil Qasim fi sifati fala yunasibu hadha al-kalam. Yace amma abin da aka dinga faɗa wanda ya daidai da ra'ayin Abul Qasim, wannan bai daidai da Hallaji ba. Wannan, ƴan uwa, ga Jawahirul Ma'ani, wallahi ba ita nake karantawa ba. Ga Jawahirul Ma'ani, ba ita nake karantawa ba, a'a, ina karanta littafin Ibn Taymiyyah ne mai suna Al-Istiqama, wanda yake magana akan Hallaju, wanda ban ga Shehu Tijjani ma yayi magana makamancin wannan ba. Amma kun ji abin da Hallaju Ibn Taymiyyah yake tabbatarwa a kansa, ɗaya daga cikin sufaye wanda ake yawan kirkirar shaɗahatu a kansa, ake kafirta shi domin a baku tsoro. Idan muka je gaba, bayan Ibn Taymiyyah ya kawo wannan, ya soki hatta yanda kake cewa an kashe shi, an tsere shi, Ibn Taymiyyah ya soki wannan magana. Bayan nan idan kun shiga shafi na 74, Ibn Taymiyyah ya sake magana, ya ce qultu, nace, wa hadha al-kalam al-muhki an al-Hallaj fihi ma huwa batilun. Maganganun da ake kirkiro a ce Hallaj ya ce, ya ce da yawa ƙarya ne. Wa fihi ma huwa mujmalun muhtamal, akwai abin da kuma magana ne wanda gashi nan zahiri ya faɗa, tana da fassara mai kyau, amma an zo an faɗe shi mujmal ne muhtamal, da iya fahimtansa da ma'ana mai kyau, inji Ibn Taymiyyah. Wa fihi ma la yatahassal lahu ma'anan sahihun, amma cikin sa akwai wanda bayan da zaka ka fahimce shi da ma'ana mai kyau a fahimtar Ibn Taymiyyah. Bal huwa muttarib, kuma ba za ka ce mummunan magana ba ne, a magana ne akwai ittirabi a cikin sa, ya bugi nan ya bugi can. Wa fihi ma laysa fi ma'anahu fa'ida, akwai maganan da kuma zaka ji daga Hallaju aka ce amma ba ta da fa'ida. Wa fihi ma huwa haqqun, a cikin sa akwai wanda gaskiya ne, lakin ittiba'u dhalika al-haqq min ghairi daliq al-Hallaj ahsan wa ashaddu anfa. Ibn Taymiyyah akwai abin da ya tafi shine a aji Hallaju a matsayin shugaba a cikin sufayi, amma ba a yanda kai ka taho kana ce zindiki har akwai masu yabansa. To Ibn Taymiyyah ba Hallaji yake yabo ba, yana yaban masu yaban Hallaju ne, yana yaban masu yaban Hallaju, domin ya ce wa ahsanu ma qala an-nasir lahu. Farkon abin da Ibn Taymiyyah ke cewa akan Hallaju, ya ce wa ahsanu ma yaquluhu an-nasir lahu, mafi kyan maganar da mai taimakon Hallaji zai faɗa. Kaga yana yaban ma maganar mai taimakon Hallaji, ba ma Hallaji ba. Ƴan uwa, idan kuka murɗa wannan maganar na shi wato Dr. Umar Sani Rijiyar Lemo, za ku tabbatar da cewa maganarsa kwata-kwata ta yi farar da ilimi, ta sauka a layin ilimi. Magana ne wanda kawai an shiga cikin hadaran makiya ne aka sassoka babban bawan Allah maganganu wanda ta iya yiwa ranar kiyama ya kai ƙara wajen Allah ce Malam Sani zo, a ina na faɗi wayannan maganganun? Kai ta kyarma, kai ta makyarketa. Ibnu Taymiyyah ya mun adalci a littafin Al-Istiqama, baka karanta ba ne? In ka ce ka karanta kuma ka shiga uku, in baka sani ba kuma to ya wala takfu ma laysa laka bihi ilmun, inna as-sam'a wal basara wal fu'ada, da a maka tambayoyi akan su. Allah ya taimake mu. Idan muka tashi a wannan maganan, yan uwa, za a iya cewa ai har yanzu ba mu tattauna kadiyar ba, mun yi magana ne akan shaksiyan Hallaju. To amma maganan da shi Sani Rijiyar Lemo ya kawo na cewa Hallaju a subhani subhani ma azama sha'ani, me nauyin wannan magana? Mu ba mu yadda ba, kawai ana alhaqqu ya ce kaza ce kaza. To yan uwa, kafin mu ɗauko zan muku wani bayani, domin maganan da shi Hallaji ya faɗa za ku ji ta a bakin shi wato Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, amma magana ce wacce ya faɗe ta cikin kuskure, ya mata fahimta wanda take a karkace fahimta. Littafin da yake karantawa Uddatu Sabirin ɗin da na ji ana faɗa, littafin mai littafin ya raddanci maganan da ya faɗa, ya ce kafirci ne. In ta tabbata kafirci ne, to yana karanta littafin kafiri.
In ta tabbata kafirci ne, littafin ma da ke hannunsa yake karantawa, to littafin kafiri ne, don ya halatta wannan kafircin kuma ya yarda da shi. Ya halatta wannan kafircin, ya yarda da shi. Sai dai inda baka ihata da fahimtar malamin ba, ka zo kuma kake zaune kake karantawa. Ta yadda za mu saurara yan uwa, ya yi magana a kan shi wato Hallaju game da maganar da ya faɗa na subhani ma'azama sha'ani da makamantansu. Bari mu ji shi.
Sha'ani. Sarki ya tabbata gare ni. Haka aka zartar masa da hukuncin ridda, amma still har yanzu akwai waɗanda suke girmama shi.
Kamar Ibn Taymiyyah kenan.
Suna ganin abinda malaman musulunci suka yi a wancan lokacin kuskure suka yi, tare da cewa waɗanda suka yi fatawa akan kafircinsa ba malami ne na wata mazhaba guda ɗaya ba, dukkan malaman mazhabobin nan sai da suka yi ijma'i akan cewa wannan maganar da yake yi
Kun ji wannan maganan, ai mun warware shi ko? Shi cewa ya an yi ijma'i ne. Shi kuma Ibn Taymiyyah ya tabbatar da cewa wannan maganan, ka cire kalman ijma'i, kasuwa huɗu aka yi: imma mukhti, imma kuma asin, imma fasik, imma kafir. Ibn Taymiyyah ya yi wannan bayanin. Mu je.
Ya kira kansa Allah, ce subhani subhani ma a'zama sha'ni. Sarki ya tabbata gare ni, gare ni, ba wanda ya kai girman sha'ani na. Girman sha'ani na abin mamaki ne. Abin mamakin girman sha'ani na. Ce ma fi jubbati illa Allah. Tsaya gaban mutane yana sanye da alkyabba, ya ce duk abin da ke cikin alkyabban nan ta ba wani abu ne sai Allah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Saboda haka yana yi wa mutane rufa ido da tsafe-tsafe. Saboda mutane suka rudu da shi, suka cewa tsafe-tsafen da yake yi a gaban su karama ce.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Sai yake zansa waliyi ne.
Hasbunallahu wa
Ba ma malaman shari'a wanda suka karanta Alkur'ani da sunna, suka san addinin musulunci ta yadda yake, suka nuna wa shugabanni cewa wannan mutum abin da yake kira zuwa gare shi kafirci ne zalla, ya fi kafircin Yahudu da Nasara, ya fi kafircin da Yahudu da Nasara. Kuma aƙida ce wacce dalilai da suke nuna bacinta, kamar anan Ibn Taymiyyah, afwan, Ibn Qayyim alaihi rahmatullah yake ce.
To anan bayan ya kawo maganan Hallaji, kamar yadda na faɗa da ma na ce zan kawo maganan, mu kawo fahimtar malamansa a kai. Ibn Taymiyyah yayi wani magana wanda wannan magana ta da muhimmanci. Yayi magana akan ɗauko irin wayannan maganganun. Kun ji irin yadda yake fassarawa. Wai ya ce ma fil jubbati illa ba komai a cikin alkyabban nan sai Allah. Wanda gabaki ɗaya yana fassara ma awam magana a mahangan da ba su da makanikancin da za su riƙe wannan magana. Shi kuma Ibn Taymiyyah abin da ya faɗa, idan muka ɗauko alfatawa nasa, Majmu'ul Fatawa, idan ka ɗauko shafi na 337, za ka ji abin da Ibn Taymiyyah yake faɗi. Yace wa fi kalami ahli tasawufi ibaratun muhima fi zahiriha. Idan a cikin maganganun sufaye, wa fi kalami ahli tasawufi, cikin maganan sufaye akwai ibaratun muhima, fassara ma'anoni wanda suke masu ɗimotar da mutum, wa muhishatun ahyanan, akwai wanda kuma za su sa mutum ya ɗimauce wani lokaci, walakin tahtamilu wajhan sahihan, tana da ma'ana mai kyau wanda in an fassara ta za ta ɗauka, yumkin hamlaha alaihi, kuma ya dai iya yiwa a fassara ta akan wannan. Fa min al-insafi, in dai kana so ka zama adali, in ji Ibn Taymiya, an tahmila ala al-wajhi sahihi, ka ɗauki maganan sufaye a fuska mafi kyau yanda su ma suke nufi. Kalfana'i misali, magana in mutum ya faɗi magana a duba a wani babu yayi magana, ya faɗa da yaren Hausa ne ko da yaren Larabci? To a yaren Larabci me yayi kalman yake nufi? A kalmar Larabci fana'i, wannan babi ne mai girma a cikin tasawuf. Kalfana'i, Ibn ya ce akwai wanda maganan da mutum yayi, babban malami ne, zaka ɗauki maganan kana ganin ta gariba ce, yace amma magana ne tana cikin babin fana'i, inji Ibn Taymiya. Sannan wa shuhudi, akwai shuhudi. Shuhudi shine yanzu mutum ya ce kawai ya ce ga Allah misali, ko ya ga bayi ya ce shi Allah ya Ubangiji ya rufe ganinsa. Shuhudi shine ƙarfin istigraƙinsa daga Ubangiji, ya zamto baya ganin komai sai zatin Ubangiji. Wannan Ibn Taymiya su suke tabbatarwa, shuhudi kenan. Sannan bayan shuhudi, inji Ibn Taymiya, yace akwai wani babin shi ma na uku, shine al-kashf. Ce iwa kashafi aka masa, ya ga abu ya gaya maka, kai kuma ka je ka ɗauki wani abu daban ka fassara shi, in ji Ibn Taymiya. Ya faɗi abu na kashafi, ya gan shi, kai baka ga komai ba, kai da ke duhu kake gani, shi kuma yana jan calbi, yana jan haske, Yana ganin haske, in ji Ibn Taymiyyah. Wannan Ibn Taymiyyah ne faɗa, yace wa nahwu zalika, da makamancin wannan. Saka mutum ya zama mai adalci, in ji Ibn Taymiyyah, wajen fassara maganganun sufaye. To shi Malam Sani Umar Jalemo kwata kwata ba shi da adalci a fassara maganganun sufaye. Yana iya ƙoƙarin kawai ya zai ya sa kiyayya wa mutanen da ke gabansa akan wannan maganganun, kuma ba haka abin ya kamata ba. Domin idan muka sake tafiya a cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, fasali na fana'i, mujalladi na 16, shafi na 402, to za mu ji wannan maganan Ibn Taymiyyah yana fassara ta. Me ake nufi in ka ji sufi ya faɗi makamancin wannan magana? Sai ce wa fi hadha fana, a cikin wannan fana'i, qad yaqulu ana al, bawa zai iya cewa ni ne Allah. Ana al, ba ka ce ni ne Allah ba, to ni ne al kawai, ni ne al yanda ya faɗa kan fassara masa wanda daban. Bawa zai iya cewa ana al, ni ne haqqu, in ji Ibn Taymiyyah. Aw subhani, ko ka ji bawa yana cewa subhani, tsarki ya tabbata gare ni, yanda ka fassara wa Hallaju. Aw ma fil jubbati illa Allah, ko kuma babu wani abu a cikin wannan rigan sai Allah. Idza faniya bi mashhudihi an shuhudihi, amma shi ya faɗe ta ne a babin yayi fana'i bi mashhudihi, da abin da ke gani, an shuhudi, akan ganin sa, wa bi mawjudihi an wujudihi, yayi fana'i ne akan mawjud nasa, wanda ya samar da shi, akan samuwar nasa. Wa bi mazkurihi an dhikrihi, yayi fana'i ne akan mazkur, abin da yake ambato din, an zikrihi, fiye da ambatan da yake yi din. Wa bi ma'rufihi an irfanihi, yayi fana'i ne akan abin da ya sani din fiye da saninsa. Sannan kuma kama ƙauna, kamar da suke yin hikaya, annar rajulan, cewa wani mutumi, kana mustagriqan fi mahabbati akhar, ya dilmiya wajen son wani bawan Allah daban, yana son wani bawa daban soyayya, ma'ana soyayya, yana son abokinsa. Fa waƙa fil yammi, sai wannan din ya fada cikin teku, shi ma sai ya zo ya fada bayan wannan mutumin, inji Ibn Taymiyyah. Sai wanda ya fada cikin ruwan da ya ga abokinsa ya biyo shi ya fada ruwa, ya ce mallazi auka aka wane, yaya na ga kana waje dan na fada ruwa, kai ma ka fado? Sai yake cewa gibtu bika anni fa zanantu annaka anni, na fake ne a cikinka sai na zaci cewa kai ni ne, da na ganka ruwa kawai na ganna a ruwa. Yayi Ibn yake cewa a cikin soyayyan abota bawa yana kai mukamin da zai zamo idan wani ya shiga cikin wani hali, shi ma zai shiga cikin wannan halin. To ya idan a cikin soyayyan Ubangiji ne, in ji Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake bayani. Da ya ci gaba da bayani sai ke cewa fi hadha al-maqami ya qa'u sakaru alladhi yasqudu at-tamyiz. Anan wannan mukamin, in ka ji mutum yana faɗin wannan magana, yana faɗin makamancin wannan magana, kuma ɗaya daga cikin rijalus sufiya ne, yace to mutum ne wanda ya faɗa cikin as-sukran. Sukran shine kamar ka ce ya faɗa cikin maye, wanda wannan mayen ta ɗaukar masa wani abu ɗaya, shine ta ɗauke masa at-tamyiz, bayi da mayyazewa, ba zai iya bambance wannan fari ba ne ko wannan baki, yana cikin ƙarƙashin ƙudurar Ubangiji ne kawai, inji Ibn Taymiyyah. Kuma sannan wa kadhalika qad yahsul fana'u bi hali khawfin, ta yi bi hali khawfin, ta yi tsoro ne ya shiga zuciyarsa kawai na Allah, sai ya daina ganin komai sai zatin Ubangiji. Auraja ko zunzurutun kwaɗayin abin da ke wajen Ubangiji, sai ya narke cikin neman Ubangiji din. Kama yahsulu bi halihi hubbun fa yajibu al-qalbu an shuhudi ba'd al-haqa'iq wa yasdur minhu qawlun aw amalun min jinsi umuri as-sakara, wa hiya shadahatu ba'd al-mashayikh, qawli ba'dihim ansibu khimati ala jahannam wa nawi dhalika min aqwali wal a'mal. Wanda Ibn ya kawo magana da faɗi masu tsayi akan wannan kadiyar. To malam, ka ji tsoron Allah, ka fassara wa mutane abu yanda abun nan yake. Idan muka sauka a maganar Ibn Taymiyyah, ya ƙara maganar nan a cikin Alfatawa, sannan ya yi maganar nan a cikin wannan littafin ita dai Al-Istiqama din ajan, ya yi maganar nan kuma a cikin littafin sannan ga ta nan Al-Ubudiyya. Idan muka je Al-Ubudiyya, ya yi bayanin me ake nufi da fana'i. Sannan idan wani ya yi magana a makami na fana'i, me magana yake nufi, bi Ibn Taymiyyah ya yi bayani. Misali daga ciki shine za mu gani. Daga ciki shine zamu gani, 'yan uwa, a cikin Al'ubudiyya Ibn Taymiyyah yayi bayanin abin da ake nufi da wannan makami na fana'i din. Duk abin da ake so a faɗa a ciki, Ibn Taymiyyah yayi bayanin su gabaki ɗaya. Sannan kuma yaya malamin da shi kuma ka ɗauko littafin sa shine babban malamin nan wanda ake ce masa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ku duba wannan littafin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan littafin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ne, ku kalle shi sosai, ku kalle shi sosai. Wannan littafin, wanda ya buga littafin nan, wanda ya rubuta littafin nan, sunan shi Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya. Sannan shi kuma Ibn Qayyim al-Jawziyyan nan Almajiri Ibn Taymiyyah ne, shi ya rubuta wannan littafin. Wanda suka yi ta hakikin wannan littafin kuma shine Atif Sabir. Atif Sabir shi yayi ta hakikin wannan littafin. Atif Sabir shi yayi ta hakikin wannan littafin. Wannan juzi'in farko ne a hannuna. Idan muka buɗe cikin juzi'in farko ɗin nan, za mu ga wannan maganan da ka faɗa, ka kafirta Hallaju kai tsaye, kuma ka kafirta sufaye akan wannan kadiyar. Me ya faɗa? Za mu gani a shafi na 139. A shafi na 139 me yake faɗi? Yana cewa wa ammal fana'u an shuhudi siwa, ma'ana fana'i akan shuhudin ganin wani wanda yake asiwa ko asawa, wanda ba kowa ba, komai kai baka ganin komai, baka ganin kowa, baka ganin zatin kowa sai zatin Ubangiji. To wannan fana'i din ya ce wannan ne fa huwa al-fana'u alladhi yushiru ilayhi aktharu sufiyya al-mutaakhirin. Da yawa duk sufaye wanda suka zo a baya a kansa suke. To barka ji, wa ya'dunahu gaya, shi suke faɗi gaya, makuran mukami, makaran yadda mutum zai je a shaɗahatu shine wannan. Huwa alladhi bana alaihi Abu Isma'il al-Ansari kitabahu, akan sa ne Abu Isma'il al-Ansari ya gina littafin sa. Wa ja'alahu darajata salisa, ya sanya ta zama daraja ta uku fi kulli babin min abwabi, a cikin kowane babi daga cikin babubukan sa. Walaysa muraduhum fana'u wujudi ma siwa Allah, ba abin da ake nufi wai babu wani abu ba ne sai Allah, a'a, ya ce ba wannan abu suke nufi ba. Bal fana'uhu an shuhudihim wa hisihim, abin da suke nufi fana'in, sun yi fana'i ganin su ba su ganin wani abu sai Allah, wa hisihim, motsin su ba su ganin wani abu a motsin sai Ubangiji madaukin sarki. Fa haqiqatuhu gaibatu ahadim an suwa mashhudihi, haqiqar abin da ake nufi shine mutum ya fake bai ganin komai sai abin da yake ganin shine hadaran Ubangiji, bai ganin komai sai hadaran Ubangiji. Wannan ba maganar Shehu Tijjani ba ne, maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya ne, wanda kake karanta littafin sa kai jotin kake min raddi. Idan ka duba yana bayani akan wannan abubuwan, yake cewa da ya je can ƙasa sai yake cewa walakin fi halin sukri, mai halin fana'i a lokacin da ya shiga cikin yanayi na maye, na mayan fana'i, inji Ibn wane, Ibn Qayyim al-Jawziyya, wal mahwi, a lokacin da ya shiga halin shafe, hadaran shafewa, wal istilami, da hadaran haɗiyewa, ya shiga hadaran shafewa, hadaran haɗiyewa, hadaran mene duka, fi halatil mahawi wal istilami, sannan kuma was sukuri wal fana'i, hadaran karewa. Idan mutum ya shiga wannan yanayin, inji Ibn Qayyim al-Jawziyya, yake cewa qad yagibu an hadha tamyiz, take zai zamto tamyizin da ke kwakwalwanka shi babu a kwakwalwansa. Tamyizi shine rabe wannan kaza ne, wannan kaza ne, shi ba ma bayi da wani hukunci a kansa, inji Ibn Qayyim al-Jawziyya. Wa fi hadhihi al-hal, a wannan yanayin ne kar ya kulu, mutum zai iya cewa sahibu ha, mai wannan yanayin, mai wannan halin zai ce ma yuhka an Abi Zaidin, an Abi Yazidin, irin yanda aka rawaito cewa Abu Yazidin ya tafi wannan maganan, in ji shi, annahu qala subhani. Gashi nan Ibn Qayyim al-Jawziyya da ake karanta littafin sa, kun ji abin da ya faɗa. Ya ce ga Abu Yazid al-Bustami ya ce subhani, tsarki ya tabbata gare ni, aw ma fil jubbati illa Allah, ko kuma duk cikin rigar nan ba komai sai Allah, yanda kai ka fassara. Amma ya ce wannan abun ba kafirci ba ne, wannan abun ba kafirci ba ne. Me yasa? Wanda ya faɗan an san me yake nufi, kuma an san da wani yare yake magana, an san kuma a wani kilas yake wannan maganar. Kai kuma dakta littafin sa kake karantawa, za ku sha mamaki. Dakta Sani Jallemo littafin wannan mutum yake karantawa, Ibn Qayyim al-Jawziyya. Shi yasa nace yau karatu na ba inda zai je a cikin maganganun wayannan malaman biyu zan tafi. Ibn Taymiyyah saboda shine waliyi, shi kuma Ibn Qayyim al-Jawziyya sai da shi ake karanta littafin sa, shine malami. To da waliyi da malami duk sun tabbata akan wannan aqidan. Kamar yadda na faɗa, ba na kafa hujja da Ibn Taymiyyah a matsayin wai ya hukunta kitatuman sufaye ko ya hukunta ni ko ya bani mafaka. A'a, kai ya rage maka da baka yarda da wa'innan malamin ba kake musu hukunci, to yi masa hukunci. Yanzu shi Hallaji mun ji kace kafiri ne, wanda ya yabe shi ma ya shiga cikin kafircin mu kenan. To alhamdulillah, Ibn Taymiyyah ya yabe mu. To tunda Ibn Taymiyyah ya yabe mu, shi kuma Ibn Taymiyyah mai hukuncin shi? Sannan Ibn Taymiyyah ya tabbatar da ana faɗin wannan maganan, shi ma mai hukuncin sa? Sannan Ibn Qayyim al-Jawziyya wanda shi kake karanta littafin sa Shamsuddin, shi ga abin da yake faɗi, ya buga misali ba ma da Hallaju ba, Abi Yazid al-Bustami. Ya ce Abu Yazid al-Bustami shi ma yana faɗin wannan kalman, ya ce ma fil jubbati illa Allah, ba komai a cikin wannan alkabban sai Allah. Ya ce kuma subhani, tsarki ya tabbata gare ni, in ji gashi nan Ibn Qayyim al-Jawziyya, al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyya, shafi na 139 nake karantawa, mujalladi na farko, shafi na 139. Kun ga littafin. Idan muka je, 'yan uwa, za ku ji abin da yake cewa subhani aw ma fil jubbati illa Allah wa nahwi zalika. Yace za a faɗin annahu qala, dai faɗi misalin makamancin wannan, min al kalimat allati law sadarat an qa'iliha, kalmomi ne wanda da a ce wanda ya faɗa ya faɗe su ne an aqlihi, cikin hankalinsa, lakana kafiran, da ya zama kafiri. Me cikin hankalinsa shine as-sahau. Me cikin fita ayyacinsa shine al-mahaqu. As-sahau, al-mahaqu, al-fana'u, as-sukuru, al-mahu. Wannan duk yanayi ne na idan sufi yana cikin sa ba a masa hukunci da irin yanda kake hukunta mutane. Kaga wannan abin da yake na baka karanci littattafan gidanku ba. In dai da ka karanta littattafan su, ba he littafin Jawahirul Ma'ani ba. Ku daina damuwa da kun karanta Jawahirul Ma'ani. A'a, kuna cikin gidanku a taimiyyancin za ku zama sufaye ba ku sani ba. Domin kadiyyar nan na sufaye su ne asalin tsirkiyar musulunci. Wannan maganganun ko yaya ne, gashi yadda magana yake, haka maganan yake. Ga abin da shi yake faɗin cewa walakin ma'a suqudi tamyizi. Ibn Qayyim yake cewa wanda ya faɗi wannan maganan ba kafiri ba ne, don ya ce ana alhaqqu ko subhani. To Ibn Qayyim Jawziya ya soki wanda suka yi hukuncin in ma ya tabbata. Idan ya tabbata an yi ijma'i kamar yadda kake faɗi, to Ibn Qayyim ya soke su domin ba su fahimci as-sahau ba, ba su fahimci as-saqu ba, ba su fahimci al-mahau ba, ba su fahimci al-fana'u ba, ba su fahimci as-sukru ba. Dan da sun fahimta da sun gyara. Ibn Taymiyyah yana karantar da su. Sai yake cewa lisuku walakin ma suqud at-tamyiz, saboda wanda ya faɗi wannan maganan bai da tamyizi, wa shu'ur, baya jin kansa ma, shi kansa ma ya shafe ba jin kansa. Qad yartafi anhu kalamul mu'akhazati, alƙalamin da za a rubuta a ce an kama wani da laifi, shi ban da shi, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya, ban da shi, domin sufi ne kuma domin yana cikin hali ne wanda an san da wannan halin, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wa hadha al-fana'u, barkuji, sai ya ce wannan fana'in yuhmad minhu shay'un, ana gode wani sashi a cikin sa, abun godiya ne wani shashin, domin yana tabbatar da rububiyan ubangiji. Wa yudhammu minhu shay'un, sannan kuma ana zargin wani shashi a cikin wannan fana'in. Wa yufa minhu an shay'in, wani wajen kuma komai mutum ya an yafe masa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ma'ana duk a ciki babu kafirci, duk ciki babu kafirci. Wannan yan uwa sai dai na takaita muku shafi na 130 kenan, wanda idan mun tafi gaba ma duka magana akan fana'in ne za mu yi ta kawowa, fana'i, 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 fana'i. Amma su ma akwai abinci wata rana. Idan mun ɗauko na gaba yan uwa, idan mun ɗauko na gaba, in mun ɗauko na gaba yan uwa, gana al'ubudiyya na Ibn Qayyim al-Jawziyya. Kun ga al'ubudiyya gashi nan, littafin nan wanda Abu Abdullahi Muhammad ibn Sa'id ibn Rislan ya yi ta hakikin sa, wanda ya rubuta shi kuma shine aka ce masa Sheikh al-Islami Ahmad ibn Taymiyyah. Wannan shi ya rubuta wannan littafin, Sheikh al-Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah. To idan ka ɗauko wannan littafin Darul Gaddi al-Jadid, shafi tun da kan shafi, tashin hankali, shafukan da yawa shi, tun da kan shafi na 121 yan uwa, tun da kan shafi na 121 Ibn Taymiyyah yake su burbuɗo maganganu akan fana'i, akan wayannan kadiyar da magana yanda ake tafiya. Kuma abin da zai baku mamaki, Ibn Taymiyyah ya kare wannan mai maganan Abu Yazid al-Bustami da yake cewa ma fil jubbati illa Allah subhani. To Ibn Taymiyyah gashi yana yabansa, yana cewa fa huwa al-fana'u an iradati ma su Allah. Fana'i na mukamin farko, yace wannan fana'in annabawa ma suna yi, waliyai suna yi, siddiqai suna yi. Wani fana'i ne? Sai ce fa huwa al-fana'u an iradati ma su Allah, shine fana'i akan duk abin da ba Allah ba, bai da irada. Shine maganar Shehu Tijjani wanda kai ka zo ka taba, amma na fahimci lokaci ba zai bar mu tattauna ta ba, saboda ita dalilanta suna nan ne musamman. Amma wannan fana'un an iradati masu wallah shine duk wani irada baya hannun kowa sai Allah. Bi haisu la yuhibbu illa Allah, bare so kowa ba sai Allah. Wala ya'budu illa iyya, ba abinda mutum zai bauta sai Allah. Wala yatawakkalu illa alai, ba zai dogara da kowa ba sai Allah. Wala yatlubu min ghairihi, ba zai nemi komai a wajen wani ba in ba Allah ba. Wannan ma fana'i ne, dan ka san ba haka musulunci yace ba. In ka ji yunwa zaka nemi abinci, in ka shiga talauci zaka nemi sutura, zaka nemi dukiya, in ka shiga rashin lafiya kakan je wajen likita da makamantansu. Amma akwai wanda su sun shiga halin fana'i, magani ma ba zai sha ba, dan shi yafi ƙarfin ya sha magani. Kawai Allah, kawai Allah yi mun. In har zai faɗi ya ga zai mutu, Wallahi ba zai yi magana ba, ba zai ihu ba, zai tsaya kawai sai dai Allah abin da yi. Sai da me yasa? Fana'i yi. In yunwa zai kashe shi ba zai tashi ba, sai da fana'i yayi. Kuma wannan fana'i ne na annabawa, na waliyai, inji Ibn Taymiyyah. Sufaye kuma su suke kan wannan kadiyar. To mu je gaba. Wala yadlubu min ghairihi, bai neman komai a wajen wani sai Allah. Wa huwa al-ma'na alladhi yajibu an yuksada bi qawli Sheikh Abi Zaid. Ibn Taymiyyah yace wannan babban malamin wanda ake ce mishi Sheikh Abi Yazid, afwan, a Sheikh Abi Yazid al-Bastami, wanda a baya kun ji, yanzu ga littafin nan, ku ga wayannan iko Allah. Yau gashi anan Madarijus Salikina na Ibn Qayyim al-Jawziyya ya gaya mana Abu Yazid al-Bastami yana cewa ma fil jubbati illa Allah subhani, kalman da ka kafirta Hallaju akanta, shi kuma yata anan al-ubudiyya yana ce mana wannan fa Abu Yazid al-Bastami babban waliyi ne, babban malami ne. To me muke fahimta a cikin wannan maganganun? To ɗayan biyu, fatan hukuncin su a matsayinka na wanda kake so kai adalci, sunna ne ai ta bi kan kowa. In dai sunna kake so kuma da gaske kai malami ne mai adalci, da baka san wannan maganganun ba, to gaske yanzu mun nuna maka, sai ka fito kai bayani. Amma in ba haka ba kuma wannan zamu fahimci cewa asalin cikakken dan son zuciya ne kai. In ko ba cikakken dan son zuciya bane, to ka jahilci wannan ilimin, baka san da shi ba. Wani lokaci ina jin abin yana suka na a rai, amma ina iya ƙoƙari ina riƙe harshe na, ina riƙe zuciyata, sai da ina ganin girman wa'innan malaman, ina ganin girman hanyar da suke kai. Amma illar ɗaya ce shine kai baka ganin girman su, baka mutunta su, baka nuna mukamin su, baka kuma bawa ilimi haƙƙinsa ba. A matsayinka na baka son su, tunda nake karatu na taɓa cewa Ibn Taymiyyah jahili ni a waye? Sai da me yasa ko da na faɗa na san cewa duniya za ta min dariya. Kai kanka ma ban kalle ka na ce maka jahili ba, sai dai in ce wannan abun baka sani ba, dan baka sani ba. Dan inda ka sani da baka faɗi wannan maganan ba. Tunda ka abin da wai har fa malam ya horo kujera ne fa, yana kan siddin wa'azi, yana wa'azi, ana wa'azi yu, sai wani ya ce masa malam lokaci lokaci, yana min raddi lokacin raddin ta yi zafi, ana kafirta Ibnu Arabi, ana kafirta Hallaju, ana kafirta sufaye, ana kafirta Jawahirul Ma'ani da Shehu Tijjani da abin da suke ciki. Sai malamin sai taɓa shi ce akar kalla lokaci, sai ce kai ku bar ni yau na hau tudu ne, ba faɗuwa zan yi ba, gangarwa zan yi. Gashi kuma ka faɗo ka karya auya, wala ka faɗo kabas ka karya auya. Haka yake faɗi, wai ku bar ni, ku bar ni yau, yau na hau tudu, ba gangarwa zan yi ba, ai ba faɗuwa zan yi ba, gangarwa zan yi. Ma'ana a bashi ya su kwana. Wannan rikon ma karama ce, sai karatun da zamu zo na gaba akan Shehu Tijjani, maganan da kai wanda baka karanto bakin ba ma, ya laita ka ba a ce ka karanto bakin, baka karanto bakin ba ma. Sai da Jawahirul Ma'ani kun san ba ta da wasali, ba ta da wasali. Idan dai alburda, ni ban taɓa ganin alburda mara wasali ba. Alburda duka da wasali, ko ba haka bane? Amma kuma ka zo karanta kisami, ka ce masa kasami, kuma ka fassara ma'anan kisami din da ma'anan kasami, ban gane ya zan ma faɗa abin ba. Ka san cewa akwai kuskuren da in mutum yayi an san cewa wannan kuskure ne na cewa baka sani bane, amma akwai kuskuren da mutum yayi an san cewa wannan kuskure ne na uzuri. Kai ka kalli al-Imam al-Busiri ka ce masa jahili, al-Imam al-Busiri. Kuma ina ƙara maimaitawa, zan ƙara nanatawa yanzu, al-Imam al-Busiri ba a ce masa jahili ba sai dan ana so a soki yaban manzon Allah kawai shine. Ba a ce masa jahili ba sai dan ana so a ruguze yaban manzon Allah. Watan maulidi ya zo a shagaltu da maganganu, to ba za mu da mu yi ta dirka ka duk wanda ya magana kuma za mu yi ta maganar manzon Allah. Shi yasa kullun shafin mu abinda muke sai a yi a yabi Annabi Muhammadu. Kuma alhamdulillah mun fahimci cewa wannan saƙon ta isa. Da safe sai mun yabi manzon Allah, da daddare mun yabi Annabi. Kuma duk ƴan uwa sun ɗauko wannan salon, kawai da safe kawai mu rubuta mu ba yau mun ci arzikin manzon Allah, sai ga an yi salati Annabi 1000, wani 10,000, wasu ma su je su ɗauka a yi dubu kaza. Duka zaka ga wannan abin akai za mu ta yi, za mu ta yi wa Annabi salati, kuma za mu yi ta dirkakan makiya Annabi. Kuma al-Imam al-Busiri za mu ware rana guda a kansa, dan naga wani tsohon kilif da aka saka wanda a shafinka ne na musamman shafinka, bayan mun maka sako baka iya ba mu amsa ba, aka ɗauka aka saka a shafinka. Kuma wannan kilif ɗin ta sake zagin al-Imam al-Busiri, ta ɗauko abubuwan da abun kunya, wai aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu, wai wannan baitin na daga cikin baitin da yake na al-Imam al-Busiri, Jahili ne ko kafiri ne, domin ya ce a qasamtu bil qamaril mushaqi. Wai malam ya fassara wai na rantse, wai al-Imam al-Busiri kaga ya rantse da wata. Haba akramakallahu, baka san, haba akramakallahu, a fannin balagan ilimin larabci, a fannin tafsirin alqur'ani, a fannin ibara na gwanayen arabiya, a ce wai ka zo ka fassara aqsamtu bil qamaril munshaqqi inna lahu qalban, ka ce wai ya rantse da wata ne, saka wannan yana cewa shi jahili ne ba a rantsuwa da wata, ko kuma shi kafiri ne ya rantsuwa da abin da ba Allah ba. Wayannan duka zamu dawo kansu, ba mu tafi ba wallahi zamu dawo. Da na yi niyan karatun nan nasiha ne kai zan yi kwara biyu kacal, in dan tattauna kan maganan kadiyan nan, dan nuna ma gyaran ka da kuskuren ka na cewa ka ce masa jahili, kai baka kai ka faɗi wannan maganan ba, baka isa ba, kuma wuyanka bai wannan kaurin ba. Sannan kuma in zo in yi bayani akan waye al-Imam al-Busiri, kuma mu dan shiga cikin jazaba a cikin hadaran alburda, mu karanta mu sha mu shaka. To amma sai naga kuma ina abun mun fusata har ya kai ga ana mana irin wannan usulubi. Karara a zo a samu Shehu Tijjani a gaya mai magana na banza. Duk girman mutum da muke gani mu ma ya sani muna ganin girman wanda suka fi girman sa. Muridin Shehu Tijjani ƙarami muna ganin girman sa fiye da kai. Ƙaramin muridin Shehu Tijjani, masoyin muridin Shehu Tijjani. Amma muna girmama kowane musulmi, muna bashi haddinsa, sai da kai ma jagoran wasu al'umma ne. Amma babu yanda za a yi karara kai abin da karara shi ya kamata a kira shi da jahilci, ba mu ce ma jahili ba. Ka kalli malaman da sun yi abin da ya kamata a kira shi da ilimi, ka ce musu jahilai. Yanzu wannan abun tsakanin da Allah mawagari ya waya. Ka zo ka ce gashi kaza da kaza ne, dukkan malaman ka sun saba maka, sun nuna ba haka abin yake ba. Sun ba haka abin yake ba. Haka al'amana na ilimi yake. To har yanzu muna yin nasiha ne da jan hankali. Shi yasa dole muke yi cikin nishaɗi. Afuwan, Allah ya fi mana. Ba mu ƙarasa wannan, mu buɗe lamban waya. Kun ji anan Ibn Taymiya yana yaban Abu Yazid al-Bustami. Kadiya ce fa ta kafirci, kana ce ma wani kafiri, shi ko Ibn Taymiya yana ce masa sheikh, babban malami, hujjan da ya kamata a kafa dalili da shi, mai cewa wa kansa ma fil jubbati illa Allah, yana ce subhani. Kuma ba ni na kawo bakar ka ce a wannan kasafi aka masa, a'a, malaminka da kake karanta littafinsa Ibn al-Qayyim shi ya faɗa a cikin wannan littafin, yace Abu Yazidin yana zaune yana cewa subhani, tsarki ya tabbata gare ni. Kuma yace gashi Abu Yazidin yana zaune yana cewa ma fil jubbati illa Allah. Kuma sai gashi kuma a wannan littafin kuma again shi kuma ya zo yana gaya mana waye shi. Kar ka zo ka ce a'a ai bai yabe shi ba. To shi binta ya ce mana daga cikin kwarewansa a magana na sanin Allah ma ya ce uridu Allah urida illa ma yuridu, ina son kada na so wani abu sai abin da shi wanda nake so yake so, ma'ana Allah kenan. To idan muka ci gaba ƴan uwa, ya kawo shi a babin fana'i na annabawa ne, fana'in sama irin na annabawa ne. Kaji fa? Eh, babban mutum. Allahu akbar. To idan muka wuce wannan ƴan uwa, Allah sauƙi. Na kuna cikin nishaɗi, jan hankali ne fa wannan karatun, kuma ku kiyaye. Allah taimaka. In muka tafi yan uwa, za mu tafi bayani game da al'ubudiyya, fana'i na waliyai, in ji Ibn Taymiya. Nau'un lil kamilina min al-anbiya'i wal awliya'i wa nau'un lil qasidina min al awliya'i was salihin. Fana'in wali tammi, wanda Ibn Taymiya yadda wannan waliyi ne a wajen Ibn Taymiya, to ya fana'in sa yake? Wani irin maganganu zai na yi kace wannan waliyi ne idan ya shiga cikin yanayi na jazaba ko yayi wani yanayi na hali, in ji Ibn Taymiya. Gashi nan shi ma ba kazafi ba, al'ubudiyya yan uwa. Gashi nan shafi na tun daga na 121 shehu kenan har ya tafi cewa zuwa shafi na 130, shafi 10 cir. Me yake cewa? Yace idan ana magana a wannan fana'in na waliyai, idan ƙarfin fana'i ya kai fana'i, in ji Ibn Taymiya, fa idza qawi ala sahibil fana'i hadha fa innahu yaghibu bi mawjudihi an wujudihi. Idan fana'in yayi ƙarfi na waliyi, yace to zai zamto samuwarsa yayi ƙarar da ita, babu ita. An wujudihi, ya ƙarar da samuwan bimujidihi, ya samu, zai zamo yayi fana'i da wanda ya samar da shi akan samuwansa. Ma'ana shi ya ƙare, wanda ya tabbata fa yabqa man lam yazal, tuntuni wanda tuntuni yana nan, yana nan shine Allah, to shine sai ya zama ya tabbata, inji Ibn Taymiya. Mutum ya zama yayi fana'i. Shine har naji wasu masu rauni sufaye ne ma, wai an ce wai suna inkarin wai wa aini wa ainul yawma ainu Muhammadin sarasirruhu fi haikali warwa'i. Wai sufi wai yana wannan inkarin. Sufi Sufi yana inkarin wa'ini walim la wa'ini al-yawma ainu Muhammadin afwan sarasir rufi haikali warwa'i. Sufi Ibta ya ce wa bi mashhudi ya an shuhudihi, sai ya zamo yayi fana'i akan abin da yake gani da ganin nasa, sai yayi fana'i akan abin da yake gani da ganin. Wa bi madhkurihi an dhikrihi, yana Allah Allah Allah, sai yayi fana'i da mazkurin wanda yake kiran akan zikirin. Da yana ce Allah ne, to yanzu fana'insa ta kare akan sunan Allah, shi yana fana'i akan abin da yake kira, in ji Ibn Taymiyyah. Wa bi ma'rufi an ma'rifatihi, sai fana'i da abin da ya sani akan sanin nasa. Da shi ya san kaza ne, to abin da na sanin nayi fana'i cikin sa. Hatta yafna man lam yakun, har wanda dama babu shi, shine halitta. Wa huwa al makhluqatul mu'abbadatu mimman siwahu, sai su yi fana'i. Wa yabqa man lam yazal, wanda shi kuma tuntunin nan sai ya tabbata a wajen su. Duk halitta za su narke babu su cikin shuhudinsa, cikin zikirinsa, cikin ma'arufinsa, amma kuma wanda zai tabbata kawai shine zatin Ubangiji. Wa huwa rabbu ta'ala, dan ma karka ce wani yake nufi, sai ce wanda zai tabbata fa Allah ne shi kadai. Wal muradu fana'u ha fi shuhudil abdi wa dhikrihi, abinda ake nufi shine bawa zai fana'i cikin shuhudinsa da ambatansa. Wa fana'uhu an yudrikaha aw yashhadaha idza qawiya hadha daful muhibbi hatta yadrib fi tamyizihi faqad yadhunnu annahu huwa mahbubuhu kama yadhkuru rajulan. Har bayani, Allah ya taimake mu. A nan insha Allah za mu tsaya. Ɗan uwa, karatunmu da asalin muka zo yi wallahi ba mu samu mun gabatar da shi ba. Za mu tafi zuwa ga karatu na gaba in Allah ya kai mu, wanda a cikinsa za mu tattauna da ɗaya kawai yayi ya kunna wannan. Za mu tattauna kadiyar da muka faɗa na maganar Shehu Tijjani, sai karatunmu na gaba mun saka insha Allah. Kashe wannan. Na'am, za a buɗe kira ƴan uwa, sai duk wanda za su yi kira insha Allah ƙofa a buɗe yake. Allah taimake mu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma akwai saƙon da na so in karasa, amma lokaci yayi yawa. Na'am, yanzu mun kai awa ɗaya? An kai awa ɗaya? To shikenan. Bismillah, ina wayan? An cire shi a kiɗin nan. Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan lokaci ya Shek.
Barka, alhamdulillah.
Ya Shek, ya ibada, ya karatu kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa ke magana daga ina kuma?
Kana magana da Umar ne daga jihar Kaduna.
To masha Allah, Sayyidi Umar, masha Allah.
Wata ya sayyidi, gaskiyar lamari wannan karatu tun da aka fara shi tun daga na farko zuwa na ukun nan. Wallahi Shek, in ina jin shi sai na dinga jin wani daɗi, ina jin farin ciki.
To Allah ya kara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana san Annabi.
Domin kuwa gaskiyar lamari Shek, kuna ƙoƙari sosai matuƙa, Allah ya sani.
Allah ya karfafe mu da ku baki ɗaya.
Domin abin da muke muku kullum sai dai addu'a da fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya ƙara
Amin, masha Allah, masha Allah.
Masha Allah.
Mun gode. Assalamu alaikum, wa ke magana daga ina? Na'am.
Allah ya taimaki malam.
Amin wa iyyakum.
Fatan ana cikin ƙoshin lafiya.
To alhamdulillah.
Kana magana da Zayyana daga nan ƙasar Libya.
Masha Allah, Malam Zayyano, akwai tambaya ne?
Allah ya da mana tambaya dai, sai dai muku fatan alkhairi dai. Ana dan miko tambayoyi ta WhatsApp, ina ganin ko ka canza lambar WhatsApp ne?
Ok, to babu komai insha Allah za mu bibiya in Allah yadda.
Da Allah ya bibiya, akwai abin da nake dan turowa.
To mun gode.
Kan wasu abubuwa kamar da gyaran sallah.
To jazakumullahu khairan, mun gode, Allah ya saka muku alkhairi. Masha Allah. Assalamu alaikum, wa ke magana? Daga ina dan uwa, daga ina wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hello?
Na'am, wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina?
Muhammad. Muhammad daga ƙaramar hukumar Toro, jihar Bauchi.
To muna jin ka Malam Muhammad.
Kawai saƙon gaisuwa ne da kuma godiya da irin ƙoƙarin da ake.
To mun gode Malam Muhammad, Allah ya amsa. Jazakumullahu khairan. To amin, shukran Malam Muhammad. Shukran, amin. Assalamu alaikum.
Wa ke magana daga ina?
Kala, sunana Hamza Muhammad, ina kira daga garin Jos Daɗin Kuwa.
To masha Allah sai dai Hamza.
Na makarin kala ya himma ya aka je ɗawainiya, kuma gaskiya muna farin ciki matuƙa da wannan gudumawa da ake bayarwa, kuma alhamdulillah wallahi mun fa'idantu sosai da karatuttukan da kuke mana, alhamdulillah.
To mun gode sosai sosai, akramakumullah.
Dan iya ba da wani misali da kan kaina, wallahi na tashi a cikin yan uwayen izala da sauransu, amma saboda karatuttukan da ake yi muna ganin ana ba mu reference da alhamdulillah mu yan ɗariƙa ne, amma dai zaka ji wani abu yana ma su yana ma kaikai a cikin zuciyanka, musamman aka tsaya ana ta ma daɗin baki da sauransu. Amma alhamdulillah sai mu ga an zo karatu kuma an ɗauko hujja, ga hujja nan a rubuce, to wallahi wannan abin ya clear mana doubt, alhamdulillah.
To jazakumullahu khairan.
Kwanciyar hankali wallahi.
Ba komai insha Allah. Allah ya karfafe mu da ku baki ɗaya. Jazakumullahu khairan.
Yan uwa su Sheikh Abdul Fatih
Da za su ji insha Allah. Mun gode sosai, mun gode sosai. Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Assalamu alaikum. Wa ke magana dan uwa daga ina? Assalamu alaikum.
Wala ana kana magana da Saminu Musa daga Kano.
Na'am sai dai Saminu, ya Argungu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam sai dai Saminu. Masha Allah.
Lafiya kalau sai ya ƙoƙari.
Alhamdulillah sai dai Saminu.
Wa alaikum salam shehi. Yawa sai ya ƙoƙari.
Alhamdulillah sai dai Saminu, akwai tambaya ne?
Ya kyau sosai wallahi, Ubangiji Allah ya kara basira.
To Allah ya mana baki ɗaya albarka annabi.
Yawa sai ina kuma kira ga shi dokta, ya kamata a ce duk abin da zai yi a matsayin shi na babban dokta wanda jama'a suke kallon shi, to san irin magana da zai jingina wa bayan Allah ta adalci, domin Allah zai tambaye shi.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Jazakumullahu khairan. Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. Almajiri, alhamdulillah. Eh, ba mu hau wannan da kai ba. Assalamu alaikum. Ai kira ne suna ta shigowa. To bari mu saka ka hands free yanzu. Yawa, tafaddal, wake magana? Na'am, Malam Muhammad Sani.
Sosai wallahi da Sheikh Imam Junaid. Wa alaikum salam.
To
ta'ala da Sheikh Abdul Fatah, ta'ala ya rabi, ta'ala.
Ai, to Allah ya saka muku da alkhairi.
Na sa karatu ya fita sosai wallahi, to na kira ne ni gaisuwa da fata alkhairi.
To shukran jazilan, shukran jazilan. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum. To kafin, na'am, akramakallah, ke magana daga ina dan uwa? Alhamdulillah. Ok, Malam Ibrahim Mu'azzam daga Libya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Sunana Muntari Musa.
Daga ina Malam Mutari, me tambayanka?
Yawa, ina kira ne daga nan Katsina State.
Masha Allah.
Masha Allah. So gaskiya na ji daɗin wannan maudu'i da aka ɗauko ana tattaunawa.
Na'am, na'am.
Yawa, sakamakon abin da ke faruwa shine da yawan mutane musamman waɗanda ba ɓangaren tasawuf suke ba.
Gaskiya ne.
To sukan ɗauki karatu su dinga fassara, wani lokacin ma za a ga bakin na jin su suna jan shi.
Haka ne filkisami.
To amma sai kaga an ɗauki maganganun musamman irin wannan bayan Allah irin su Shehu Tijjani radiyallahu anhu ana cewa za a yi masa hawan kawara. So abin da kuma ya ƙara burge ni da wannan maudu'in da ka ɗauko, ya taɓa wani bawan Allah wanda shi ma sufi ne. Shi ne kamar Sheikh Al-Busiri radiyallahu anhu.
Gaskiya.
Baitin shi yana ce mai jahili, bayan kuma jahilci ne cewa wannan shi hakan yadda ma ya fassara shi da cewa yawan zunubin kai yawan gafarar taka.
Gaskiya ne wannan.
Fahimci karatun cewa ba idan Allah zai ma gafara yana baka gafara daidai yawan zunubin ka, Idan ka wanke, Allah ya wanke ka daga wannan, sai ka shiga aljanna.
Allah ya ba komai, mun gode sosai, mun gode sosai.
To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin ku, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu karatu.
Allah saka muku alkhairi. Jazakumullahu khairan. Masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum. Masu kiran WhatsApp da muna ɗauka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke kan layi?
Mun lafiya.
Lafiya kalau, daga ina wa ke kan layi?
Kana magana da Ibrahim Muhammad.
Na'am Malam Ibrahim, muna saurare.
Zuwa ta daga nan Benin, Edo State.
Na'am, masha Allah Malam Ibrahim. Akwai tambaya ne?
A ai malam, wani tsarin ba mu da abin da za mu ce sai dai mu ce muku ba fata.
To Allah ya saka muku da alkhairi, jazakumullahu khairan. Allah ya saka muku da alkhairi.
Abin da aka sa gaba, Allah ya sa dan Allah yake yin sa, kuma Allah ya ba da lada.
Amin, amin, amin. Allah karɓa, Allah karɓa. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa ke magana dan uwa?
Rana barka ne.
Barka, daga ina ne? Wa ke magana?
Kuna magana da Mustapha daga Libya.
To masha Allah sai dai Mustafa.
Muna ta bibiyar karatu, karatu yana fita, muna godiya, Allah ya ƙara lafiya.
Amin, jazakumullahu khairan sai dai Mustafa. Amin.
Da Allah.
Shukran, shukran sai dai Mustafa.
Wannan bidiyon da kuka yi magana, kilif ɗin da kuka yi magana nasa, ai na yi muku sharing ɗinsa ina gajiya.
Na'am.
So, aka ce ba ku gan shi ba, ashe ma kun ga kilif ɗin bidiyon.
Mun gani sai dai mun gode sosai.
To Allah ya ƙara muku lafiya.
Amin, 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 amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, wa ke magana daga ina? Na'am sai dai Abdul Malik. Lafiya lau sai dai Abdul Malik.
Komai ya fito yadda ake so sosai.
Allahu akbar.
Godiya Maulana, kuma sa'annan maganar da zan yi dama shine ba mu taɓa ganin Maulana wani ɗan izala yana karantar da al'ubudiyya ba.
Ba su yi.
Maulana, ko Madarijus Salikin.
A'a, ai al-istiqama, ga al-istiqama.
Ko ita kanta majmu'ul fatawa din gaba ɗaya Maulana.
Wato da mutane ba san me al-istiqama ba ne, akwai al-istiqama ita ya kamata a ce su karantar.
A nan Maulana tona asiri aka yi.
To babu komai, Allah ba zumunci. To mun gode.
Ka san Maulana, na ji wani yana cewa ma da yake shi Ibn Taymiyyah almajiran gidan Shehu Abdulkadir ne, yake cewa wannan maganar nan kaniya ce, babu ita.
Ku yi haƙuri, za mu zo kai, ba ma shi a kajiya ne ba. Akwai ɗariƙan da ma ba ma shi a kajiya ne ba, ita ma almajirinta ne.
Gaskiya ne Maulana.
Jazakumullahu khairan.
Muna godiya sosai Maulana.
Shukran jazila.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, shukran jazila. Masha Allah. Assalamu alaikum. Wa ke kan layi? Assalamu alaikum. Wa ke kan layi? Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan uwa, daga ina wa ke kira?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka rage wayan wajenka, ka rage.
Mustapha daga Algeria.
Masha Allah sai dai Mustafa. Akwai tambaya ne?
Allah malam, muna godiya, muna Allah saka da alkai, wallahi muna ganin ka kan kuma muna godiya, Allah ya saka da alkai, Allah ya kara kusanci.
Amin wa iyyakum, mun gode, jazakumullahu khairan.
Allah muna godiya, Allah ya saka da alkai.
To mun gode, jazakumullahu khairan. Masha Allah.
Allah muna godiya sosai Allah ya A gaishe muna so shakka.
Amin, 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 amin. Duk za su ji, duka za su ji insha Allah.
Imam Zulai muna gaishe da su.
To kowa zai ji insha Allah.
Muna godiya malam, Allah ya kusanci ga manzon Allah.
Duk za su ji insha Allah. Suna jin kuma. Jazakumullahu khairan.
Allah muna karatu takan kuma na sa ya shafa muna TikTok ma.
Masha Allah, masha Allah, da wani suna?
Wallahi sunana Mustafa.
To jazakumullahu khairan. Masha Allah.
Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Mun gode, mun gode, shukran jazila. Mun gode.
Ok, na godiya, sai an jima ku.
Shukran jazilan sai da Mustafa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam, wa ke kan layi, daga ina?
Salam malam, sahabi ne daga Bauchi.
Na'am, na'am.
Ƙaramar hukumar da
Wai wai wai, ka ce kurkusar kenan.
Ya shiga dan ya haƙuri da tambaya nan ba daga wannan ɓangaren ba ne da suke, wani ɗan hadisi ne na ɗan
To a yi haƙuri da ke wannan lokacin na masu wannan abin ne, ka tura ma wannan namba, amma kaman gobe sai ya tura mun.
Okay. To ba damuwa.
Amma kaman gobe, dan yau kira dai masa yawa ne. Shukran.
Okay, to ba damuwa.
Assalamu alaikum. Na'am, akramakumullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wa ke magana daga ina?
Akramakallah, ana magana da Bashir daga Misau.
Wai wai wai, sai dai Bashir sakin himma.
Akramakumullah, akramakumullah.
To muna godiya sai dai Bashir. Akwai tambaya ne?
Karatu ya sosai, kuma abinda shi wannan mutumin ya kasa ganewa. Da Allah ya ce kuma laysa laka bihi ilm.
Gaskiya ne.
Kamata ya karya soma baki akan abin da ba shi da ilimi akai.
Ai sai an shiga Jawahirul Ma'ani za ku ji irin abin ka tobaran da yi.
Kai, subhanallah.
Wallahi sai kun shiga Jawahirul Ma'ani ku ji irin kalakatanci.
Wato Maulana, an yi karatun jahili a barka da Allah, wallahi wannan shine ya cika wannan sifar tamama.
A ai haƙuri, ai haƙuri, ai malami.
Irin sifar da ya ara yayi magana, irin ta za a ara, irin sifar da ya magana ita a bayin Allah, wallahi irin ta ya
Ni ma jan hankalin da nake masa kenan, da naga yana yin raddi da wannan usulubin, nace ya kamata ya daina raddi da wannan usulubin, kawai yayi karatun shi. Da yawa ne.
Gaskiya ne. Kaga kuma wannan da ci gaba da karantarwarsa ya fi masa, kowa yana ganin sa da girma da mutunci, amma irin wannan in yana tsoma baki akai.
To yanzu dai kaga
suke ganin sa wani babban kudubi ne, sai su ga ya faɗo ƙasa.
Ya karya a wuya ba? Wallahi ba komai, ba komai, insha Allah. Mun gode, jazakumullahu khairan. Masha Allah. Amin wa iyyakum. Assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina?
Ana magana da Muhammad Sani daga ƙasar Libya.
Masha Allah, sai dai Muhammad Sani, akwai tambaya ne?
To gaskiya babu tambaya dai, na zo in fatan alkhairi dai da jinjina.
To Allah ya saka muku da alkhairi, a gaira mana dukkanin jama'ar Libya.
Insha Allah za su bi. Wallahi malam, na daɗe ina bibiyar ku wallahi, to kuma Allah bai sa bare mu kaɗi sai yau.
To mun gode, jazakumullahu khairan, mun gode.
Ina muku fatan alkhairi, musamman ku isar min da saƙon gaisuwa ga Maulana Sheikh Al-Fatah Sani Tijani.
Shi ma zai ji insha Allah.
Insha Allah.
Allah bar zumunci, Allah bar zumunci. Allah saka muku alkhairi.
Masha Allah, muna fahimta da malam, Allah Allah ta
To mun gode sosai, mun gode sosai.
Masha Allah, haka.
To mun gode. Assalamu alaikum, wa ke kan layi? To. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Dan uwa, ke magana daga ina? Na'am.
Abdullahi Yakubu.
Almajiri.
Daga Ondo State.
Na'am, sai dai Abdullahi Yakubu. Na'am.
Allah muna muku barka da aiki. Allah saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amma amin. Na ji gaba ɗaya duka dai mu ne muke ta buguwa muke ta Allah sanya alkhairi kuma da.
To waya hana su? Waya hana su? Oh, ba mu gane nan ban kowa ba. Duk wanda ya kira muke ɗauka, ba wanda ya hana su.
Su fito.
Eh.
Yawwa, ya kamata su fito su kare malamin nasu.
To.
Sun yi shiru kuma suna ji, sai bayan an gama karatu kuma su fito kuma suna taɓaɓatu a can gefe.
Eh, ba komai insha Allah. Allah bar zumunci. A gayar mana da jama'an wando ga baki ɗaya.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Allah saka muku da alkhairi. Masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke kira daga ina?
Muna kiran ku ne daga nan Katsina.
Jazakumullahu khairan mutan Katsina.
Insha Allah. Tsale ɗazu na mance in ce akwai kuma islamiyyar darman da muke koya wannan karatun alburda. Insha Allah shi wannan malamin da yake da malamin da ke koya mai, in Allah ya daina ya zuwa ya joinin da.
To babu komai insha Allah, akramakumullah, babu komai.
Zai mu bashi karatu.
Amma kuma ku kula da ɗaliban ku fa, kar suna cewa fil kasami.
Kai
To to masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai da na za a ɗauka ɗin ne. Assalamu alaikum. Na'am, kuna ji na?
Eh, muna jin ka.
To wa ke magana daga ina?
Sunana Ibrahim daga garin Kano.
Na sha Allah, Ibrahim.
Sai dai malam mun ga mu yan Rijiyar Lemo ana ta sassake mu fi sabilillah.
A'a.
Ai daktar nan namu ana daktar Rijiyar Lemo ne ba daktar duniya ba, ya kamata a dinga dan sassauta mana kar makallahu.
To akara kalla ai ba mu yi wani zafi ba, mu da muke yin abun ma kamar muna roƙo dan Allah a karɓa gaskiya.
Akara makalla wannan sassaka da kake mana ta wayo fi sabilillah kana sassake mu kana cewa.
To ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri kawai dai gaskiya ne ba daɗi.
Fito a yadda zo a yardi a karama ka da ɗan taimaka ana yi.
To ai raddin ne ba mu san me wai muna bin a hakan ne a matsayin jan hankali. Muna bin a matsayin jan hankali.
To shikenan ba. Ba komai a karama Wannan usulubi na wayo ya yi kyau, haka ake so.
To ku yi haƙuri. Ta jazakumullahu khairan, mun gode dai. Sai mun gode muku, jazakumullahu khairan. Ai haƙuri da yan Rijiyar Lemo ba da su muke ba. Ta ai abun ba da unguwa muke ba, muna yi ne da fikirar da aka kawo. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Na'am, wa alaikum salam.
Akramukum Allah, barkamu da yamma.
Wa akramakum, ba ke kan layi.
Suna ana Ahmad.
Na'am, Sayyidi Ahmad.
Daga nan Kurna Babba nan Kurna Rijiyar Lemo.
Na'am, Sayyidi Ahmad.
Kallon ku. Sai dai muna muku fatan alkhairi.
Muna godiya.
Wannan gudunmuwa da ake ba wa manyan waliyai bayan Allah.
Jazakumullahu khairan.
Muna jin daɗi sosai sosai a kan muku Allah, muna jin daɗi sosai da sosai. Wannan abun shine yake ƙara sanyaya mana zuciya, irin abubuwan da mu muke ji a cikin mutane wanda kamar wasu zaka ji a kasuwa suna wani kaga mutum bai san komai dangane da addinin sa ba, amma kaga yana sukar manyan bayan Allah wanda shi in ka mai a hankalce ma ka mai bayani ka ci irin wannan abubuwan da suka yi, shi ya san mutane ne wanda suka ba addini gudunmawa sosai, amma ka ji yana yin maganganu wani ma ka rasa me za kawai kai kaɗai ka san zuciyarka abin da take ji na zafi. To amma wannan abun da muke saurara shi sai iri na ku shine ke dan ƙara kwantar mana da hankali.
Gaskiya.
Muna dan jin sanyi a cikin zuciyarmu.
Allah ba zumunci babu komi.
Muna fatan
Ku yi haƙuri, dama su waliyai daga cikin jarabawansu shine jahilai su yi ta maganganu abin da ba sani ba.
Wallahi sai dai haka ake bawa wani in ya faɗi wata magana sai ka ji kamar kai ne.
To mun gode. Ba komai, ai haƙuri, ai haƙuri, mun gode. Shukran jazilan.
To sai dai.
Shukran jazilan. Assalamu alaikum, wa ke magana? Wa ke kan layi daga ina?
Assalamu alaikum, sai dai.
Na'am, akramakumullah.
Kana magana da Muhammadu Bashir ne daga Bayan Bauchi.
Na'am, Malam Muhammad Bashir.
Da gajiya himma.
Alhamdulillah, Malam Muhammad Bashir.
To ma godiya sai dai mun ji karatu.
Mun gode sosai Malam Muhammad Bashir. Akwai tambaya ne? Amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
Muna ta godiya sai dai Allah ya kara fatahi da lutufi.
Amin wa iyyakum. Shukran jazilan, shukran jazilan, shukran jazilan. Mun gode Muhammad Bashir. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa ke kan layi?
Sai dai sunana Bashir Awal.
Na'am, Sayyidi Bashir.
Mun kira mai muku godiya da fata alheri.
To muna godiya Sayyidi Bashir, Allah saka muku alkhairi.
Kuma muna roƙonsa dan Allah su taimaka su bar.
Ai Sayyidi Bashir bai isar da sakonsa ba, saƙon ta katse. To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, wa alaikas salam.
Barka Saidi.
Barka Saidi, ya himma, daga ina ke kira? Wa ke magana?
Daga Niger, Difa, daga Difa Niger.
Wai wai wai, babban birnin Difa.
Eh, babban birnin Difa. Muna lahiya.
Lahiya kalau, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sunana Adamu Shaudi.
Masha Allah Saidi Adam.
Muna lahiya ko?
Alhamdulillah Saidi Adam, lafiya kalau.
Alhamdulillah, masha Allah. Mun ga program yayi, wallahi karatu ya fita tas.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Muna jin daɗin karatun nan, muna godiya, muna bibiya mu ma a nan Niger Difa insha Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun gode sosai, mun gode.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Mun gode, shukran jazila.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, wa ke kan layi? Assalamu alaikum, wa ke kan layi? Barka, ya himma. To, na'am.
Sunana Nura Hamza Ahmad, ina kira daga nan Hanjo, ƙasar China.
Daga dan China?
Hanjo, ƙasar China.
Okay, na'am. To, shi yasa ba riƙe sunan ba.
Na sai ai daga nan China.
Okay, Allahu akbar.
Masha Allah, sai dai ai muna sauraron karatu kuma ya kware kware abu yana fita sosai, sai dai mu ce Allah ya saka muku da alkhairi.
Allahumma amin wa iyyakum. Allahumma amin wa iyyakum.
Allah ya kara mu, Allah ya kara muku lafiya da tsayin kwana mai albarka.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Sannan abin da muke so su wannan musamman shi dakta ana ganin shi babba musamman su daga ɓangaren su, ya kamata isani cewa duk abin da yake karantawa akwai irin ku suna sauraron shi, to ya kamata ya dinga duba kafin ya zo ya faɗa abin da zai karanta, saboda irin haka ana ganin shi babba, to in aka zo kuma aka yi karatu da ɗaliban nasa da mu wayanda ba malamai ba, sai muke ganin kamar girman yana faɗi, yana faɗuwa a ƙasa. To saboda haka ya kamata ya dakta idan dinga duba abubuwan kamar yadda ake yi karatun lalle yana fita ba taɓa shaksiya ba komai, jan hankali ne. To kamata yi dakta ya karɓa abin da ake jan hankalin shi akai.
Jan hankali ne gaskiya, ya jan hankali ne, ba wani abu a cikin raddi ma ba raddi ba, jan hankali ne.
Ba raddi ake ba, ba wannan abu.
Allah saka muku da alkhairi, Allah ya taimaka.
Allah ya saka da
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum. Mun gode, mun gode. Lokaci ya kusa da zamu tashi, sauran minti 5 insha Allah. Wa alaikum assalam. Dan uwa, wa ke magana? Mala Aliyu Muhammad daga Abuja. Na'am, Mala Aliyu.
Mun kira ne mu gaisa, Allah ya saka da alheri, mun yi karatu mun ji daɗi sosai.
To jazakumullahu khairan Mala Aliyu.
Mun gode sosai ya shirya mula.
To shukran jazilan Mala
Gode sosai. Da kyau sai da
Shukran. To mun gode. Insha Allah sauran da fi kira uku ba mu ɗauka mu tashi saboda lokaci. Kuma mun so a ce su kira su ma don mu ba su dama in suna da wani abin da su ƙara mana su ƙara mana. Insha Allah ta iya yiwuwa ya zama ko wani tambaya ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Karmakum Allah, barka da dare, barka da wannan lokaci.
Barka a karamakallah, barka.
Kana magana da Hassan Abubakar daga nan Kaduna State.
To sai dai Hassan. Masha Allah sai dai Hassan.
Karmakum Allah, gaskiya mun kira mai fatan alkhairi ne, mun ji karatu kuma ya fita fes. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ji kama gabata.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum sai dai Hassan.
Allah Ubangiji ya ƙara ƙarfafan gwiwoyinku.
To mun gode sosai, mun gode sosai.
Kuma ya isar da saƙon gaisuwa wajen aminanka, 'yan cikon 'yan ukunka.
Insha Allah duka za su ji albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama insha Allah. Mun gode sosai, mun gode, mun gode. Allah ya saka alkhairi. Akwai sai dai Habibu Muktar Liman, muna amsa gaisuwa, muna amsa gaisuwa. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am.
Wannan ya kira da yawa, bari mu ba shi dama. Yayi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Dan uwa, wa ke magana daga ina?
Muhammad Lawan Badamasi Azare ke magana.
Na'am, Sidi Muhammad Lawan.
Ayyadaka Allah.
Wa ayyadakum.
Allahumma amin. Ya lamura?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ya ijtihadi kuma?
Alhamdulillah.
Ubangiji Allah ya ƙara.
Amin, jazakumullahu khairan. Mun gode sosai.
Muna fa'idantuwa sosai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara dora mu.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Jazakumullahu khairan, liqa'ul khair.
Shukran jazilan. Shukran jazilan. To insha Allah wannan shine na ukun ƙarshe, daga shi sai na biyun ƙarshe. Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana daga ina?
Ana magana da Aminu daga nan jihar Kebbi.
Na fahimta. Masha Allah, Malam Aminu.
Barka da
Barka. Alhamdulillah, Malam Aminu.
Madalla. Ina magana ne da Sheikh Maulana Imam Zakirin Sunna.
Almajiri, almajiri.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kana tambaya ne?
Ubangiji Allah ya taimaka. Eh to ina son dai tambaya da kuma irin kamar son ke nan ja hankali da irin abubuwan da kuke yi, don saboda kuna girmama shi da irin abubuwan da kuke yi na karatun da ake so a fahimtar da shi na irin rashin da zai dinga yi cikin himma kamar yadda ku kuke yi.
Gaskiya ne wannan. Eh, gaskiya ne.
To su
To Allah ya saka muku da alkhairi da wannan ƙarfafa.
Eh ta yawa idan zai yi, zai yi shi ta yadda ku kuke yi.
Gaskiya ne wannan.
Eh, dan saboda ku kuna yi ne ta hanyar kuna girmama shi, ta kuna nuni da cewa shi idan zai yi kada ya dinga yi ta hanyar yana kamar nuna ba su kai ba, ko kuma a yana nuna irin yanayi na bangaranci hakan ga dai.
Gaskiya kuma abin rashin jin daɗin ma damu ne yake sukan kamar yadda ya dinga ce jahili zai magana da shauransu, duk da ba laifi, amma su wanda suka rasu ɗin nan ai kaga manyan mutane, shekara 1000 wani shekara 900.
muna son Yawwa sayyadi, yawwa sayyadi. To yanzu ga irin karatun da yake yi, ko ƙananan yara ma wayanda ban san komai ba za su fahimci irin yadda aka dusa kenan ana cin a ci wani mutunci. To yawa kuma a wasu ko ba son a ci mutunci ne, ana so a tsaya a yi karatu ne da yadda kowa zai iya fahimta.
Gaskiya Allah kiyaye. Allah ba ma so. Allah haka ne.
To mu malaman mu, Allah Ubangiji da ya ƙara tsare ku, ya ƙara fahimtar da ku ga abin da kuke, amma kowa yana fahimtar da awar sosai ta yadda kowa zai fahimta daga gurin Ubangiji.
To mun gode muku, mun gode muku. To mun gode.
Allah ya ƙara haske makaranta ya ƙara mai amfani.
To mun gode. Jazakumullahu khairan. To masha Allah.
Maulana, muna godiya sosai. Muna jin daɗi.
To mun gode, mun gode, mun gode.
Jazakallahu khair.
To alhamdulillah. Sai haka yanzu mun ɗauki na biyu, na uku ko? To sauran na biyu sai na ɗaya insha Allah mun tashi kenan in Allah ya yarda. Insha Allah. To ai suna ta kiran ya katsa. To, salamu alaikum. Na biyun ƙarshe kenan. Alaikum salam.
Salamu alaikum, barka da dare.
Barka, alhamdulillah, wa ke magana daga ina?
Eh, kana magana da Ibrahim daga garin Kaduna.
To masha Allah, sai da Ibrahim, akwai tambaya ne?
A ba tambaya, na zo dai mu yi godiya wala mun ji karatu.
To mun gode muku ma, a gaida mazajen Kaduna baki da.
Insha Allah, insha Allah.
Jazakumullahu khairan, shukran jazilan, shukran jazilan. To insha Allah ga na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wuni.
Lafiya lau malam, wa ke kira daga ina?
Ne.
Na'am.
Muhammadu daga Maiduguri.
Masha Allah, masha sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Madalla, Allah kara lafiya.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Allah kara lafiya.
Amin wa iyyakum, amin wa iyyakum.
Allah kar ku raba, kar Allah ya raba ku da annabi ko da kiftawan ido.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Ina muku roƙon lafiya.
Amin.
Da ƙarin ilimi.
Amin.
Da fadawan annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Mun gode. Allah ya ninka muku abin da ku roƙa mana, jazakumullahu khairan.
Ina da wani sako zan tura ne ta wasu da tafi.
Na'am, na'am.
Aba Abul wata isani.
To babu komai insha Allah, ba komai. Insha Allah.
Insha Allah. To jazakumullahu khair. Masha Allah, masha Allah. To insha Allah anan za mu rufe. Yan uwa su haƙuri wanda suke ta kira ba su samu an ba a samu an ɗaga ba, saboda mun iya ƙoƙarin duk wanda zai hau ma kar yayi tsayi a yanke lokacinsa. To amma duba da kasancewar dare da kuma lokaci da muka ɗauka ya sa muka taƙaita karatun. Akwai abubuwa da dama wanda ba mu isar ba, amma karatunmu na gaba insha Allah shi ma zai zo mana a satin da za mu shiga. Ina kyautata zato zai zo akan lokaci insha Allah. Kuma a nan ne muke ban kwana da 'yan uwa baki ɗaya. Wa alaikum salam, akramakumullah. Alhamdulillah, mun tashi za mu yi addu'a ne. Akwai tambaya ne?
Babu tambaya, sai dai kawai godiya da kuma Allah ya ƙara mana shi sosai a gari.
Amin, amin, amin bi rasulillah, amin.
Shi ne kawai, sai kuma wani isarwar bayani da muke cika masa.
To mun gode, mun gode, mun gode. Shukran jazilan, mun gode akramakumullah. To Allah saka muku da alkhairi. A nan insha Allah da mu tsaya. Sakonmu na ƙarshe shine kamar yadda muka yi nasiha wa dakta da jan hankali, da Allah ko da a ce gaba za a sake yin jotin a zo a karanta, akwai abin da bai fita ɗin nan ba wanda za mu karanta shi sati mai zuwa, za mu karanta akan Shehu Tijjani radiyallahu anhu. To shi za mu zo mu biya batun da ya yi faɗa akan Shehu Tijjani da Jawahirul Ma'ani, kuma za mu tabbatar masa wannan maganan ya sa ya tsoma baki a wajen da bai kamata ya tsoma baki ba. Wannan gaskiya kenan maganan, ba wani kusakurai, ba wani hauma hauma, ba kumbiya kumbiya, ya saka kafarsa a wajen da bai kamata ya sa kafarsa ba. Kuma hakikatan za mu yi ta isarwa, ko yaya ne za mu yi ta isarwa, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atim lana nurana wa kaffir anna sayi'atina wa tawaffana ma'al abrar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.